Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu za ta kawo muku babban muƙabala zazzafa kuma wacce aka gudanar tsakanin a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota wanda yake ɓangaren Tijjaniya da kuma Sheikh Baffa Hotoro wanda yake Bawahabiye, wato ɓangaren Salafiyya. Wannan tattaunawa an yi ta a sakamakon idan mutane ba su manta ba, shi Baffa Hotoro ya yi ƙaurin suna wajen ɗauko littattafan shehunnan ɗariƙa yana karantowa, yana cewa kafirci zalla ne a cikin littattafan. Ya karanto ya fassara ya ce ai an yi kafirci a nan, nan kafirci ne, nan kafirci ne. Kowa ya san, duk wanda yake yawan bibiya ya san Baffa Hotoro yana yin wannan. To shi ne Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ga a wannan abin da Baffa Hotoro yake bai kamata a bar shi haka ba. A samu lokaci a zauna ido na kallon ido tsakanin shi da Baffa Hotoro. Baffa Hotoro ya karanto kafircin da yake cewa yana cikin littattafan shehunnan ɗariƙa. In ya karanto shi zai kare, zai tabbatar masa da cewa ba kafirci ba ne ba. Inda kuma ya karanta ne ba daidai ba, ya nuna masa nan abin da ka karanta a nan ba daidai ba ne. Inda kuma ya karanta amma kuskure ne, ba maganganun shehunnan ɗariƙa ba ne ba, ƙarya aka yi musu, zai fito ya nuna masa cewa ƙarya aka yi, wannan ba maganganun shehunnai ba ne ba, ba daidai aka yi, maganan nan ba daidai ba ce ba, ƙarya aka yi musu, kuma ya kawo hujjoji. Inda dai a ƙarshe aka yi wa nasara wannan zama, yanzu an yi ta an zaman nan inda aka ɓarje gumi na hujjoji. Baffa Hotoro ya kakkaranto maganganu, sannan Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kakkare maganganu, ya nuna yacce abubuwan suke, sannan shi ma ya wurga wa Baffa Hotoro challenge a kan shi wasu aƙidu da wasu abubuwa da aka faɗa a kan babban shehun Izala, shehun Salafiyya, shehun Wahabiyya, Ibn Taymiyya, wanda shi ma yake nuna kafirci ne in Baffa Hotoro ya kare. In Allah ya yarda dai yanzu dai ba tare da mun cika ku da surutu ba, za mu haɗa ku da wa'annan malamai a ji yacce wannan tattaunawa ta muƙabala ta kasance, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu sada ku da malamai, da Allah idan ka san zuwanka na farko kenan wannan tasha, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana like. Sannan da Allah ‘yan uwa a yaɗa, a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su san yacce abu ya kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abin da ya rage shine ku ji, to tunda kun ji da za a yi magana, to akan me kuma za a yi magana? Akan me za a yi magana a gurguje shine maganganu na Shehu Ahmadu Tijjani da suke cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, ko maganganu na Shehu Ibrahim Inyass waɗanda suke cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Su ne malam yau ya kira waya ya zo don ya kare waɗannan ababe. Bisa yadda ya faɗa, zai kare ne amma fa da littafin Allah, zai kare ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa ko inganta abin da ya tabbata daga sunna, sannan bisa fahimtar magabata. Wannan shine abin da malam ya ɗau alƙawari, sannan kuma malam ya ƙara tabbatar mana, duk da cewa ba tare da an yi shiri sati kaza ba, haka ne, ko tun kwana kaza ba, malam sai yanzu da muka haɗa kan titi ya tabbatar cewa yanzu ba munazara yanzu. Kuma shi wallahi gaskiya ce yake so ta bayyana. Shi yasa ma ya taƙaice, duk mai sauraro ka jira daga littafin Allah ne da sunnar manzo sallama. Duk wanda ice maka a littafin Allah yake so ya da littafin Allah zai kara abu, da sunnar manzo sallama zai kara abu, da fahimtar magabata zai kara wannan abu, wani abu, kai ka san wannan gaskiya yake so.
Kai ka san wannan gaskiya yake. Saboda haka ko ban gaya muku abin da ya faɗa mana cewa shi neman gaskiya yake ba, a ya ishe ku ku gano cikin lafazinsa na cewa da littafin Allah zai kare, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kare, da fahimtar magabata na ƙwarai zai kare. Saboda haka daga haɗuwa bakin titi mun ɗauka abin guje-guje ne, malai ya ce wannan shine. Muka ce to ai shikenan, sai mu zo na mu ma haka muke son gaskiyar mu ga tana bayyana. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci, wannan munazara za ta zamto minti 10 10 ta kowane ɓangare. Malam Baffa zai bijirar, ina fata mun fahimta, a cikin minti 10 ko kuma cikin ƙasa da minti 10 wani abu, sannan ya ba malam dama shi kuma ba tare da ya shiga maganar kowa ba. Ba ma buƙatar wani ya shiga maganar wani. Sannan ga mai riƙe lokuta nan mun saka, shi ne yake da alhakin ya ce lokaci yayi. Ba ka da alhakin ka ce za ka yi masa magana ko wani abu sai wannan. Sannan malam yana da wani abu, kada masu sauraro su ga malam a tafiye yake, matafiyi ne. Saboda haka duk littafin da Malam Baffa ya karanto magana a ciki, malam ya nemi Malam Baffa ya bashi gurin ya gani, ya danka mai littafin saboda ya bayanin da zai yi akai. Ina ba ta fahimta, tunda kun ga bai tafa da littattafai, bai yiwuwa ka karanta abu bai da tabbas in yana ina ko bai ina, sannan kuma ka ce ya fara bayani. Haka ne. Saboda haka kada wani ya mamakin cewa an karanta sannan an bashi a littafin. Fatan mu Allah ta'ala ya bayyanar da gaskiya a cikin wannan zama, kuma ya ba wa malam mazantaka ko mu mazantaka, ina ba ta fahimta, da gaskiya ta bayyana fa mu wuf mu karɓe ta. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Kai tsaye Malam Baffa, ka fara korawa malam a shiga, musamman malam yana halin tafiya, ya ce bai so yabon ya wuce awa 2. Ina ga a shiga gadan gadan. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Fara duba masa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkanin jawabai da ya kamata a gabatar, Malam Habibu ya gabatar da su, Allah ya saka masa da alkhairi. A tsakiyar rana, Malam Mai Ɓarota ya kira mu, ya zo daga Kaduna, ya ce mana gaskiya yana so zai zo zai kare waɗannan maganganu da muke karantawa kullum na Shehu Tijjani ko na Shehu Ibrahim Inyas. Malam Mai Ɓarota ya zo zai ba da kariya kan waɗannan maganganu, za mu karanto su, kuma ya yi alkawarin zai kare su da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Malam Mai Ɓarota ya gaya mana cewa shi a garin Kaduna sanannen malamin Tijjaniya ne. Kusan ya yi shekara 7 ma yana ba da fatawa a wani gidan rediyo na Kaduna ga 'yan Tijjaniya. Wato malami ne cikin tafiyar Tijjaniya. Da haka idan aka samu malamin da yake cikin tafiyar Tijjaniya ya amsa kiranmu da muke maimaitawa kullum na cewa a zo a ba da amsa kan waɗannan aƙidu, to gaskiya dole ne mu ba shi dama, ba za mu dakushe shi ba, mu ba shi dama ya kare waɗannan maganganu da yake so ya kare su. Ina fata muna fahimta. Har malam ma ya buɗe baki ya ce yana wakiltar duk wani ɗan Tijjaniya a faɗin Afirka ta Yamma. Yana wakiltar duk wani ɗan Tijjaniya a faɗin Afirka ta Yamma. Don haka mu mun so haka dama, muna son a yi tattaunawar da za a samu wakilci wanda wato zai isar. Yanzu aka tattauna da malam, kaga wakili ne na dukkanin wato wani ɗan Tijjaniya da yake faɗin wato yammacin Afirka. A ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, ga littafi na Jawahirur Rasail na Shehu Ibrahim Inyas. Nakan ce Burema Inyas, kusan ya da ke Hausa, a Hausance ana cewa Burema ko aka ce Ibrahim, a gashi nan sama. A Jawahirur Rasail na Burema Inyas. To, Jawahirur Rasail na Ibrahim Inyas. A cikin littafin Jawahirur Rasail na Ibrahim Inyas, a shafi na 60 daidai, juz'i na 2, Ibrahim Inyas ya tabbatar da wata aƙida ta qiyamu sifatillahi bi ghairillah. Wacce ita wannan aƙida zan karanto yanzu, wacce ita wannan aƙida Imamul Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, cikin wannan littafi Al-Iqtisad fi al-I'tiqad, Abu Hamid al-Ghazali ya tabbatar da cewa aƙidar Mu'tazila ce. Aƙida ce ta Mu'tazila na cewa taqumu sifatu Allah azza wa jalla bi ghairillah, qiyamu sifati Allah azza wa jalla bi ghairillah. A buɗo mana shafi na 60 daidai, gashi a hannuna, zan buɗe sai in karanto. Wani abu na farko kenan. Juzu'i na biyu, shafi na 60. Abinda Shehu Inyas yake faɗa shine, wato siffofin Allah sukan iya bayyana daga abin halitta, kama yadda zai faɗa yanzu da bakinsa ko daga cikin littafinsa mu karanta, ‘'yan uwa su ji, sannan malam ya bada amsa akan wannan bayan na kammala mintuna na kenan. A Brema Inyas ko kuma Ibrahim Inyas, a shafi na 60 daidai, juzu'i na biyu a wannan littafin da yake hannuna, Jawahirur Rasail, yake cewa: wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsihi. Yace wa inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Ibrahim Inyas yace kai zaka iya yin mamaki idan ka ji dan uwanka mutum yana cewa babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai ni, sai ka ɗauka shi mutum yake nufi shine Allah. Tazunnu anna hadha al-insana yadda il uluhiyyata li nafsihi, sai ka ɗauka wannan mutum ya jingina allantaka ga kansa. Inyas yace wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Yace Allah ne kawai yayi amfani da bakinsa yayi magana. Kun ga qiyamu sifatillahi bi ghairillah, wato Allah yana amfani da bakin mutum yayi magana. Allah yana amfani da bakin mutum yayi magana. Yace wa huwa yasma'un nutqa kama tasma'uhu. Yanda kuka ji maganar, shi ma mai maganar haka ya ji ta. Allah ne kawai ya ari bakinsa. Dan haka in ka ji dan anti ya ce ni Allah ne, ko babu kowa sai Allah, ko kowa Allah ne, ko Fir'auna ma da yace ana rabbukumul a'la, duk dai wanda yace shine Allah ko yace wani shine Allah, to Allah yana iya arar bakin mutane yayi magana. In ji wa? In ji Shehu Ibrahim Inyas cikin littafin Jawahirur Rasail. Wannan aƙida ya ci gaba da bayaninta don ta fito fili. Yace wa huwa yasma'un nutqa kama tasma'uhu. Allah ne yayi maganar da bakinsa. Allah yana magana da bakin mutane, zai ari bakinka yayi magana. Walaysa huwal mutakallimu. Allah ba wannan mutumin ne ya magana ba. Wallahu mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Yace in baka gane ba, baka ji a cikin Qur'ani, inji Ibrahim Inyas kenan fa, yace baka ji a cikin Qur'ani Allah yayi wa Annabi Musa magana ba da bakin bishiyan nan da take kusa da wato wannan dutsen, wannan shajara din da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani? Ai Allah ne yayi magana da Annabi Musa, amma bi lisani shajara, da bakin bishiyar Allah ya ari bakinta yayi magana da Annabi Musa, inji Shehu Ibrahim Inyas. Ina fata muna fahimta. To kafin mu je ko ina, ga Abu Hamid al-Ghazali zai faɗi menene hukuncin ita wannan aƙidar, su wane ne, shafi na 90 daidai cikin wannan littafi na Al-Iqtisad fil I'tiqad. Abu Hamid al-Ghazali yace al-hukmu thani, yace hukunci na biyu, fi sifati, ya shafi siffofin Allah. Yace nadda'i anna hadhihi sifati kullaha qa'imatun bi dhatihi, la yajuzu an yaquma shay'un minha bi ghairi dhatihi. Abu Hamid al-Ghazali yace muna tabbatar da cewa dukkanin siffofin Allah baki ɗayansu qa'imatun bi dhatihi, sun tsayi ne da zatin Allah, inji Abu Hamid al-Ghazali. Yace la yajuzu an yaquma shay'un minha bi ghairi zatihi, bai halatta wani daga cikin siffofin Allah ya tsayu da abin da ba zatin Allah ba, sawa'un kana fi mahillin aw lam yakun fi mahill, sawa'un an ce siffofin Allah mahalli ne ko ba mahalli bane. Yace wa ammal mu'tazila, amma su mu'tazila, fa innahum hakamu bi anna al-iradata la taqumu bi dhati Allah ta'ala. Yace mu'tazilawa suna da aqidar cewa iradar Allah ba da zatin Allah ta tsayi ba. Yayi gaba yace wa za'amu annal kalama la yaqumu bi zatihi. Kuma mu'tazilawa sun ce maganar Allah ba da zatin Allah ta tsayi ba. Abinda Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa cikin Jawahirur Rasail, Abu Hamid al-Ghazali ya ce maganar mu'tazila ce. Yayi gaba kuma ya ce an yi ijma'i kan kafircinsu. Zan ƙarasa karatun nan. Brema Inyas ko Shehu Ibrahim Inyass yake cewa In kana yaqdiru an yantuqa bi lisani shajara taqulu innani ana Allah, in dai Allah yana da ikon yayi magana da bakin bishiya ta ce ni Allah ne, fa huwa qadirun ala an yantuqa bi lisani adamiyyin annani ana Allah. Allah yana da iko yayi magana da bakin mutum ya ce ni Allah ne. To kun ji wannan aƙida ta Shehu Ibrahim Inyas ta cewa wato Allah yana arar bakin mutum yayi magana. Allah yana arar bakin mutum yayi magana. Qiyamu sifatillahi bi ghairillah. Wacce Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aqidar Mu'tazila ce. Aqidar Mu'tazila ce. To abinda zan ƙara a nan, ba ni Talbisul Iblis na Ibn al-Jauzi. Gashi nan. Ibn al-Jauzi kuma ya ce wannan maganar da Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa a nan ita ce Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj ya faɗa, kuma a kanta malamai suka yi ijma'in cewa ya kafirta, suka ba da fatawar yayi ridda, ya fita daga musulunci. Wannan maganar ta Ibrahim Inyas ita ce Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj ya faɗa, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 309. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj ya zo ya ce ya juzu qiyamu sifati Allahi azza wa jalla bi ghairillah. Aka kawo shi gaban shugaba ya nanata wannan aqida, malamai suka yi ijma'i, inji Ibn al-Jauzi, suka yi ijma'i cewa ya kafirta akan wannan aqidar. Ga maganar, ga inda maganar take cikin Talbis Iblis na Ibn al-Jauzi. Cikin Talbis Iblis na Ibn, shafi na 194 daidai. Shafi na 194. Lokaci na ya cika? To zan ƙarasa lokaci na ya dawo. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. ورضي الله تعالى عن شيخي ومعتمدي الشيخ أحمد بن محمد التجاني القائل: من سبنا ولم يتب مات كافرا، فويل لمن قد سب جنبي وعترتي. والقائل أيضا: من رعاني يوم الجمعة لن تمسه النار. ورضي الله تعالى عن خليفته ووارث سره أبي إسحاق صاحب الفايدة مولانا الشيخ إبراهيم إنياس السنغالي القائل: والأمة قصدي أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلى هنا. أما بعد, ‘yan uwa da kuke tare da mu a wannan lokaci mai albarka, ina gaishe da ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To hakikanin gaskiya, kamar yadda kuka gani, yau na taso tun daga garin Kaduna in zo in yi tahaddi wa Malam Baffa Hotoro. To amma abin da nake so Malam Baffa Hotoro shine, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ladabin magana. Mu girmama junan mu, hatta kafirai Allah ya ce: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. In za ka yi jayayya da kafiri, to ka yi jayayya da shi da magana mafi kyau. Kada ka tozarta shi, kada ka wulaƙanta shi. Mu dai yanzu bakin ku ne, kuma dan kai muka zo wannan unguwa ta ga mai nisan tsiya, ni ban taba zuwan ta ba kuma sai saboda da dalilin ka, Baffa Hotoro, Malam Baffa Hotoro. To ya kamata in girmama malamanka, ka girmama malamaina. Ba mun zo cin mutuncin juna bane, mun zo ne wallahi saboda al'umma su fahimci addini. Allah ne ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya a cikin wani abu, to farudduhu ila Allah war rasuli, ku maida wannan abin zuwa ga Allah da manzon Allah. Kuma dukkan wata magana in ba ta Allah ba, in ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta sahabban manzon Allah, ko da aka yi ijma'i akan ta, to maganar nan magana ce wacce take mai rauni akan maganan Allah da maganan manzon Allah da maganan sahabbai da magana kuma ta ijma'i na malamai. To alhamdulillahi, kamar yadda Malam Baffa Hotoro ya koro bayani akan ainihin littafi na Jawahirur Rasail, wanda ainihin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas Senegali. Ma'anar littafin Jawahir, in an ce Jawahir, jam'i ne na jauhara. Jauhara shine ma'ana diamond ko lu'ulu'u. To Jawahirur Rasail, duk abin daga cikin littafin nan wasu irin saƙonni ne, saƙonni da Shehu Ibrahim ya rubuta, sai aka harhaɗa a cikin wannan littafin. Ma'ana diamond ɗin wasiƙu, wasiƙu na diamond su ne wanda suke cikin wannan littafi na Jawahirur Rasail. To kamar yadda Malam Baffa ya bayani akan abubuwa da ya karanta a ciki, to zan ce a irin fahimtar shi ne. Allah yana cewa fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Idan ka ji an faɗa abu, in kai ba ahalin abun ba ne, sai Allah ce ka tambaye ahalin abun in kai baka sani ba. To insha Allah muna wannan wuri, da abin da Malam Baffa Hotoro ya karanto ba mu shirya ba, amma za mu amsa tahaddi, za mu amsa duk abin da insha Allah rabbi ya karanto mana a cikin littattafan malamanmu, matuƙar sun inganta daga wurin malamanmu suke. Domin a cikin tafiyar nan za a iya ma Shehu Tijjani ƙarya, in kuma ya karanto abubuwan da aka ma Shehu Tijjani ƙarya, in bai sani ba, ni zan sanar da shi wannan ƙarya ne aka ma Shehu Tijjani. Domin Shehu Tijjani yana cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. A cikin Ifadatul Ahmadiyya, Shehu Tijjani ce in kun ji an ce na faɗa abu ni, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa ma wafaqa fa kuzu, abin da ya dace da shari'a ku ansa, wa ma kalafa fatruku, abin da ya saba ma shari'a ku yi watsi da shi. Ba magana ta bace. Sannan hatta shi Maulana a Shehu Ibrahim Inyas Senegali, akwai maganganun da an intisabi a gare shi wanda ba nashi ba ne, wanda kuma wannan ya tabbata kowa za a iya mai ƙarya. Kowanne littafi da ka sani ƙarya zai iya shiga, sannan kuma gaskiya za a iya sanya ƙarya a ciki. Kowane irin littafi, Qur'ani ne kawai Allah ya ce inna nahanu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Kowanne littafi za a iya sa ƙarya a ciki, wanda ba maganar gaba ne a ce kuma maganan ka ne. To saboda hakan nan ina mai tabbatar muku da cewa insha Allahu rabbi za mu yi bayani kafiyan shafiyan. Wannan magana da ainihin Malam Baffa Hotoro ya kawo cikin littafin Jawahirur Rasail, magana ne da Shehu Ibrahim yana magana akan fana'i. Yana magana akan fana'i. Akwai abin da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in ka duba cikin littafin sa, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, dan aka ce Imam Zahabi, aka ce Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, aka ce Ibn Kasir intatul Qadiyya, sai kuma irin su Abdul Hadi mai al-Uqud ad-Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, yayi magana akan menene fana'i. Ya koro maganganu kwatankwacin irin wa'annan maganganun da Shehu Ibrahim Inyass yayi a cikin Jawahirur Rasail. Shehu Ibrahim yana magana akan fana'i a ƙarƙashin aya ta 12 da take cikin Suratul Taha, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake magana: innani ana rabbuka fakla'na alayka innaka bil wa'dil muqaddas duwa wa nakhtartuka fastami' lima yuha. A ƙarƙashin wannan ayar, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi, lokacin da Annabi Musa ya zo wani fili da ake kiransa Alwadu Almuqaddas duwa, zai yi magana da Allah, sai Allah ce fakla'na alayka, cire takalminka. Amma a ina Annabi Musa ya ji maganan? Ya ji ta ne a jikin bishiya. Allah ya tajalli a jikin bishiya. Wai shin Allah yana tajalli a cikin halittu ko baya yi? Qur'ani ya tabbatar mana Allah yana yin tajalli a cikin halittunsa, kamar lokacin da Annabi Musa ya zama yana magana da Allah. Annabi Musa yana magana da Allah. Allah ya tabbatar mana Annabi Musa yana magana da Allah ko? Wa kallama Allah Musa taklima. Malaman nahu suka ce kallama fi'lu madi mabniun al-fati, Allahu fa'ilun marfu'un bid-damma, Musa maf'ulun bihi, taklima maf'ulun mutlaq. Din da aka san maf'ulun mutlaq a Larabci yana ƙarfafa magana ne. Takliman ka sani Annabi Musa yayi magana da Allah magana. A ina Annabi Musa yake magana da Allah? A wani dutse da ake ce masa Turi Sina. Annabi Musa yana magana da Allah. Akwai lokacin da tunda Annabi Musa ya ji daɗin ganawa da Allah, sai ya ce rabbi arni anzuru ilayka. Ba ma Annabi Musa ba, banu Isra'ila mutum 70 ma arna Yahudawa sun je sun ji sun gana da Allah, sun ji murya Allah. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Lokacin da Annabi Musa ya ɗeba mutane 70 daga cikin banu Isra'ila suka yi suka ji murya Allah, sai suka ce to Musa, ba za mu yi imani da kai ba, mu ma sai mun ga Allah. Sai Annabi Musa ya ce ganin Allah ba naku ba ne, ba za ku iya ba. Sai Annabi Musa da ya ja ka shi ma sai ya nema, sai ya ce rabbi arni anzur ilaika, Allah ina so ka ainihin nuna min kanka, ina son in ganka.
Sai Allah ya ce lan tarani, Musa ba za ka ganni ba, walakin anzur ila aljabali, amma ka kalla dutsen nan, fa inistaqarra makanahu, in ya zauna, in ya tabbata inda yake, fa sawfa tarani, da sannan zaka gani. Falamma tajalla, in an ce a tajalla, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya tajalli a jikin dutse. Kaga ashe Allah zai iya tajalli a jikin kowane irin halitta da nassin Alqur'ani. Qur'ani ne ya tabbatar mana Allah yakan yi tajalli kamar yadda ya tajalli a cikin wannan dutsen, kuma babu wani malami da zai iya cewa ai Allah ba tajalli yayi ba. Allah da kansa ya faɗa ya ce yayi tajalli, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce Allah yayi tajalli a cikin bishiya, Allah yayi magana aka ji muryar shi a cikin bishiya, to haka Allah ya tajalli a cikin dutse da kuma nassin Alqur'ani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika. Haka annabi mu haka lokacin da annabi Musa ya ga hasken nan da nan annabi Musa ya faɗi ya suma. To ga wannan littafin Jawahir Rasail da Malam Baffa Hotoro ya karanta, a Shehu Ibrahim yana magana ne akan fana'i. Shehu Ibrahim na magana akan menene? Akan fana'i. To abin da zai tabbatar mana da cewa Shehu Ibrahim da ya zo sai ya ce wai za fana, amma Malam Baffa Hotoro bai karanta wannan ba saboda ya datso maganan ne kawai. Shi yasa na ce idan ya yi karatu, duk da mazo da littattafai na ba, ya bani nashi, zan iya karantawa kuma zan iya fassarawa. Duk littafin da ya ɗauko, shukuran la fakra, zan karanta shi kuma zan fassara. Shi yasa ban zo da nawa littafin ba. To shine inda Shehu Ibrahim ke cewa wa iza fana fis sifati. Lokaci yayi? Kai, to shikenan. Gashi ka'ida ne, dole mu bi ka'ida. Insha Allah za mu yi cikin girmamawa da kuma tausasawa.
Sa alama a gurin.
Eh, a ai zai bani, karka damu.
Alhamdulillah. Abinda muka karanto daga cikin littafin Burema Inyas, Jawahirur Rasail, shi ya kamata kai tsaye malam ya karɓa ya bawa amsa. To amma ina ga kama lokaci ne bai samu ba, in ya dawo nan gaba zai bada amsa. Cewa Burema Inyas ya ce maganar Allah ta fito daga bishiya. Maganar Allah ta fito daga bishiya, kama kallama Musa bilisani shajara. Allah ya yi magana da annabi Musa da harshen bishiya. Shi ne na shiga nan na ce maka Abu Hamid al-Ghazali ya ce, wanda duk ya ce siffofin Allah suna tsayuwa da wani Allah, maganar Allah ta fito daga bishiya, mu'tazili ne, kuma an yi ijma'i kan kafircinsa, domin wannan ita ce maganar da Hallaji ya faɗa ya kafirta. Shi ne abin da muke so ka tunkara gadan-gadan ka ba da amsa. Zancen fana'i, wannan fana'i ne ko ba fana'i ba? Fana'i za mu zo mu same ka akan fana'i. Za mu zo ka gaya mana inda fana'i yake cikin Ƙur'ani da Sunna, kama yadda kai alkawari cewa za a tattauna da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka fito mana da fana'in daga littattafai, ga kutubus sitta nan, ga littattafan tafsiri, ga Ƙur'ani. Da haka zancen fana'i ga baki ɗaya ba bai taso ba. Muna maganar wannan gabar dan a tattara hankalin mutane wuri guda su fahimci abin da ake magana. Kai tsaye ka miƙo amsa ka ba su. Allah ya yi magana da harshen bishiya ko bai yi ba? Idan ya yi, sai ka gazgata Burema Inyas, sai ka kawo aya ko hadisi. Sai ka gazgata Ibrahim Inyas, sai ka gazgata Shehu Ibrahim Inyass, sai ka gazgata Shehu Ibrahim Inyass, sai ka gazgata Shehu Ibrahim Inyass. Wani ya ce a daina cewa Burema, to na daina an Allah da na faɗa ma kuskure ne. Sai ka gazgata wato Shehu Ibrahim Inyass, ka ce abin da ya faɗa na cewa Allah ya yi magana da harshen bishiya gaskiya ne, sai ka kawo aya ko hadisi. Idan ba gaskiya ba ne, ka ce a'a, gaskiya ba ayar da ta ce Allah yana magana da lisani shajara. Sai ka saba masa, kuma kai wannan jarumtaka ɗin ka nuna ka ga baka tare da Inyas akan wannan. Ina fata muna fahimta. Ina fata muna fahimta. Da haka abinda muke magana shine me Hallaji ya faɗa ne malamai suka yi ijma'i kan kafircinsa. Me Hallaji ya faɗa malamai suka yi ijma'i kan kafircinsa. Ina zuwa, ina zuwa. Abinda ban gama ba. Abinda Hallaji ya faɗa malamai suka yi ijma'i akan kafircinsa.
Shine wannan maganar da Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa. Shehu Ibrahim Inyas da ya ce Allah yana magana da harshen wani abin halitta, ita ce wato Al-Hallaj, Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, ita ya faɗa, aka yi ijma'in cewa ya kafirta. Ina ba ta muna fahimta. Ga Talbis Iblis, Ibn al-Jawzi ne faɗi wannan maganar. Ga Talbis Iblis, a buɗe mana shafi na 196, wannan bugu da yake hannuna. Ina ba ta muna fahimta. Shafi na 196. Me yace? Yace qala al-musannifu, Ibn al-Jawzi yana cewa ittafaqa ulama'ul asri ala ibahati damil Hallaj. Malaman zamanin Hallaj gabaki ɗaya sun yi ijma'in kan cewa Hallaj ya kafirta. Fa awwalu man qala innahu halalu dami Abu Amr al-Qadi. Wanda ya fito yace Hallaj ya kafirta shine Abu Amr al-Qadi. Shi ya fara ba da wannan fatawa, sai ya ce wa wafaqahul ulama, sai malamai suka biye masa baya, aka tabbatar da cewa Hallaj ya kafirta. To me Hallaj yayi? A dawo shafi na 194 baya kaɗan. Yace Ibn al-Jawzi yace wa bi isnadin an Abil Qasim Ar-Razi yaqulu qala Abubakar ibn Mumshad qala hadara indana bi Dinur rajulun wa ma'ahu mukhla fama kana yufariqu wala bil layli wala bin nahar. Ibn al-Jawzi yace an samo da isnadi daga Abubakar ibn Mumshad, yace muna wani ƙauye cikin ƙauyukan Baghdad, kawai sai aka yi wani baƙo yana ɗauke da wata jaka, jakar yana rataye da ita dare da rana, baya sauke wannan jakar tasa, dare da rana baya sauke ita wannan jaka tasa. Shi wannan baƙo da aka yi yace la bil laili wala bin nahari, fa fattashul mukhla, sai aka bincika wannan jaka tasa, fa wajadu fiya kitaban lil Hallaji, sai aka ga wani rubutu na Al Husayn ibn Mansur al Hallaj, unwanuhu, headline ɗin rubutun, wata wasiƙa, minar rahmanir rahim ila fulan ibn fulan. Hallaj ya rubuta cewa daga Ar-Rahmanir Rahim zuwa ga wane dan wane. Fa wujjiha ila Baghdad, sai aka ce a kama shi a aika shi wajen khalifa can Baghdada. Fa uhdira wa urida alaihi, aka kawo shi aka bijirar da shi a gaban shugaba. Fa qala hadha khatti wa ana katabtuhu, yace wannan rubutu na ne, ni ne nace minar rahmanir rahim. Fa qalu kunta tadda in nubuwa fasirta tadda in rububiyya, da ka ce kai annabi ne, yanzu kuma ka zo ka ce kai ne Allah ma gaba ɗaya. Faqala ma adda in rububiyya walakin hadha ainul jam'i indana halil katibu illa Allah wal yadu fihi ala. Hallaj yace wannan aqidar tamu ainul jam'i, sunanta ainul jam'i. Halil katibu illa Allah, wa yayi rubutun ba Allah ba? Hannuna ɗinnan ala ce Allah yayi amfani da ita yayi rubutun. Kayan aiki ne kawai, Allah ya yi amfani da hannuna ya yi rubutun, amma rubutun na Allah ne. Kaga waccan aƙida ta tawa ta Shehu Ibrahim Inyas, aƙida ta Shehu Ibrahim Inyas cewa Allah yana amfani da gaban bayinsa ya aikata aiki, kama yanda ya yi amfani da bishiya ya yi magana da Annabi Musa. Don haka mai ɓarota, in ka zo abin da za ka yi kai tsaye sai ka ba da amsa, ka ce kana tare da Shehu Ibrahim Inyas cewa maganar Allah tana fitowa daga wani Allah, ko ka ce a'a, baka tare da Shehu Ibrahim Inyas kan cewa maganar Allah tana bayyana daga wani Allah, cewa maganar Allah tana bayyana daga wani Allah. Wannan shine kawai abin da ake buƙata ka yi. Wannan shine abin da ake buƙata ka yi, babu daɗi babu ragi. Wannan shine abin da ake buƙata. Ina littafin da na rubuta? Wannan shine kawai abin da ake buƙata ka yi. Wannan shine abin da ake buƙata ka yi. Ya ce a farkon farawarsa, ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Wai Shehu Ahmad Tijani ya ce duk wanda ya zage mu kuma ya mutu bai tuba ba, to zai mutu kafiri. To kaga mai ɓaro ta, yanda muka yi alkawari da kai, dole zaka ciro mana wannan magana, ka ciro mana dalilinta daga Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko fahimtar magabata, cewa akwai wani mutum wanda ba annabi ba, ba manzo ba, a ce duk wanda ya zage shi ya mutu akan zaginsa, to a sanadiyar zaginsa zai mutu kafiri. Me zagin zai mutu kafiri ya zagi Shehu Tijjani. Muna buƙatar dalili. Duk wanda ya zagi Shehu Tijjani zai mutu kafiri. A ɗauko mana dalili daga littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, ka ce baka tare da shi akan wannan maganar, cewa duk wanda ya gan shi ran Juma'a ko ran Alhamis, kai ba ƙara ba, da akwai ran Alhamis cikin Jawahirul Ma'ani zan karanto. Eh, ba lokacin ka bane.
Lan tamassahun nar, duk wanda ya ga wato Shehu Tijjani ranar Juma'a ko ran Alhamis, to wuta ba za ta taba shi ba. Muna so daga littattafan wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kutubus sitta ɗin nan suna ina ne? Ga kutubus sitta nan, dawo da su ta nan haka, hadda Muwatta. A dawo da su ta nan. Malam mai barota zai kawo mana dalilin cewa duk wanda ya ga Shehu Tijjani ran Juma'a da ran Alhamis, to wuta ba za ta taba shi ba, kama yanda ya fara. To kuma ya ce idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Wannan maganar gata nan a cikin wannan littafin, shafi na 7. Ai gata nan. Ai Shehu Ibrahim Inyas ya kawo ta nan shafi na 7 daga maganar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqahu fakhuzuhu wa ma khalafahu fatrukuhu. Ba cewa yayi abin da ya saba masa ba magana ta bace. Cewa yayi abin da ya saba wa Qur'ani ku bashi. Amma na ji mai ɓaro ta ya ɗan shigar da wata kalma, wai Shehu Tijjani ya ce in kaga magana bata dace da littafin Allah ba, to ƙarya aka yi masa. A'a, ga maganan nan ni ina karanto ta daga littafi. In kana da littafi ko zaka aika a kai waya a karanto ma, ni na ce ba haka Shehu Tijjani ya ce ba. Shehu Tijjani ya ce in aka ji maganar sa a ɗauka auna ta da shari'a, in ta dace a karɓa, in bata dace ba ajiye. Fatrukuhu, haka ya ce, fakhuzuhu fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Ina ba ta ga fahimta. Da haka Shehu Tijjani ya yadda duk lokacin da ya magana a ɗauki maganar a aura ta da shari'a. Ina ba ta muna fahimta. Shine abin da muka yi. Maganar Burema Inyas, maganar Shehu Ibrahim Inyass muka ɗauka yanzu muka auna ta da shari'a. Cewa Allah yana magana da harshen bayinsa, Allah yana amfani da gaban bayinsa yayi aiki, aƙidar da aka kashe Hallaji akan ta, inji Ibnul Jauzi. Wannan ya kamata ka rubuta ka ba da amsa akan ta. Ibnul Jauzi ya ce ga akan abin da aka kashe Hallaji na. Faqila lahu hal ma'aka ahadun, sai aka ce wa Hallaji akwai wanda yake tare da kai akan wannan aqidar? Hal ma'aka ahadun? Faqala na'am, ya ce Ibnu Ata, akwai Ibnu Ata da Muhammad Abu Muhammad al-Jariri da Abubakar Shibli. Aka kira guda biyu suka ƙaryata wannan magana, guda ɗaya yadda aka haɗa shi aka kashe shi da Hallaj. Aka haɗa aka kashe shi shi da Hallaj. Ina ba da muna fahimta. Da haka abin da muke magana shine ya fito kai tsaye ya ba da amsa kan wannan. Allah yana amfani da halittunsa yayi magana? Za a zo kanka, ba gama lokacin ka ba. Allah yana amfani da hannun Hallaji yayi rubutu ko yayi amfani da harshen mutum yayi magana? Lokaci ya cika? To kaji an tambayar. Wannan ita ce tambayar, daga nan sai a ci.
To alhamdulillahi. To alhamdulillahi, kamar yadda Malam Baffa Hotoro ya nemi in kawo mai dalili a Ƙur'ani da hadisi akan maganar da Shehu Ibrahim ya yi, wanda na ce Shehu Ibrahim in za ka ma mutum adalci a karatu a littafinsa, to in yi magana sai ka ɗauko farkon maganar, me sanadiyar magana shine nake so kuma zan karanta. Idan tattaunawar mu zai ƙare a wannan maganan, ni ko sai na karanta wa mutane abin da ke cikin wannan littafin. Shehu Ibrahim na magana akan fana'i ne, kuma zan karanto wurin kuma in fassara. Ga kuma Malam Baffa Hotoro, in ba haka fassara yake ba sai ce ba haka ba ne. Na farko kenan. Kuma tajalli, Allah yana tajalli mana. Na gaya maka, in kai baka fahimci Qur'ani ba, wancan maganan da Allah ya yi a jikin bishiya suna abin tajalli. Eh, tajalli ne Allah ya yi a jikin bishiya. To idan Malam Babba ya ce ba Allah ba ne ya yi tajalli a jikin bishiyar, bishiyar ta yi magana, a ina ne Allah ya yi magana? Sai ya gaya mana. Ya gaya mana inda Allah ya yi magana. Allah ne ya tajalli a jikin bishiya, kamar yadda ka sani Allah yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me fassarar wannan ayar? Dukkanmu daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. To me ma'anan daga gare shi, daga shi muke, kuma me ma'anan gare shi za mu koma? Ina son in ya zo karatu ya min bayani akan inna lillahi, in ta yi muwafaka da ainihin abin da yake na gaskiya, in ba ta yi muwafaka ba sai in koyar da shi, in karanta mai abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una take nufi. Wannan kenan. Sannan dawo da wannan magana ma abi da wani amfani, ba shi da wani amfani, saboda na karanta aya ko ba aya na karanta ba, falan ma tajalla rabbu lil jabali, Allah yayi tajalli a dutse, ja'alahu dakkan, a dutse Allah ya tajalli da sallah da Allah yake magana annabi, da yake magana da Annabi Musa a Jabal Tur Sina, a ina yake magana da shi? Akan dutse.
Allah kuma ya tajalli, ashe Allah yana yin tajalli kenan a cikin halittunsa. Kuma Shehu Ibrahim, tajalli shine ya bayyana, shine ma'anan tajalli, Allah ya bayyana, Allah ya bayyana a jikin ainihin dutse. To Shehu Ibrahim na magana ne akan fana'i. Bari in karanto cikin lokaci na, bari in karanto littafin. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin wannan littafi gashi a hannun Malam Baffa Hotoro na ansa. Ni ban zo da wani littafi ba, amma na nemi alfarma dan littafin da ya karanta ya bani in karanta. In na karanta zan yi bayani akan abin da nake akan abin da ya faɗa. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa iza na shafin littafin shafi 90, shafi 59, shafi 59. Shehu Ibrahim da ya zo yana magana akan Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya ce Allah shine fa'ili. Duk abin da ka gani alfa'ilu, wanda yake fa'ili hakikatan, duk abin da kaga ya faru huwallah, shine Allah. Duk abin da kaga ya faru ba mai yi. Shehu Ibrahim na magana ba akan tauhidi ne fa, ta Allah, ka san waye Allah. Wannan maganan ba ta mu'arada da abin da ya shafi kaucewa daga hanya, tauhidi ne ma Shehu Ibrahim yake magana. Huwal fa'il, Allah shine mai aikata wannan abu. Duk abin da ka gani daman Allah yana gaya mana qul kullum min indillah, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. A can ƙarshe Allah ce qul kullum min indillah, da mai kyau da mara kyau ka gaya musu ya Rasulullah, komai daga Allah ne. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya hana Yahudawa, iza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hazi wa in tusibuhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'a. Sai Allah ce ala inna matahiruhum indallah. Duk abin da ka gani Allah ne yake yi. To Shehu Ibrahim na magana ne akan duk abin da ka gani Allah huwal fa'il, Allah shi ke aikata wannan abin. To sai Shehu Ibrahim ya ce mana li'anna al-fa'ila haqiqatan Allah, domin fa'ilin wanda yake aikata komai a cikin al'amari shine Allah. Sai ce iza bana fil af'ali fi hadratil af'ali wajada ba'da al-iman. Idan mutum yayi fana'i a cikin halara na aiki, sai ya samu ainihin wasu shashi na imani. Wa iza fana fi sifati, idan ya ƙare a cikin sufofi, taraqqa fi hazal maqam, sai ya samu taraki, ma'ana sai ya hauhawa a cikin wannan maqamin. Wa sifatullahi ma'rufa, sufofin Allah abin sani ne inda na a wurin mu, kulluna dukkan mu, ya qirru fil bidaya, yana ya qara'uha fil bidaya, yana karantawa a mafari, fi kutubit tauhidi, dukkan mu yana karanta a cikin littattafan tauhidi. Al-qudratu, kaga kudura, wal irada, kaga iradan Allah, wal ilmu, kaga ilimi, wal hayatu, kaga rayuwa, was sam'u, kaga ji, wal basaru, kaga gani, wal kalamu, kaga magana. Hazihi sifatullahi tabaraka wa ta'ala, wa'annan siffofi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Wa mata tarakna hazihi sifati, duk lokacin da muka bar wannan siffofin lillahi ga Allah, wasalna ilal fana'i, mun isa zuwa ga fana'i. Duk lokacin da muka jingina wa'annan abubuwa mu ce bai isa ya tabbata ga kowa ba sai ga Allah shi kadai, to daga nan mun yi fana'i. Me ma'anan fana'i? Mun kare a cikin lamarin Allah, mun yi fana'i. Shi abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, ko mun wallahi mun yi fana'in, mun kare a cikin lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mun yi fana'i, wasanna ilal fana'i fi sifati, mun yi fana'i, mun iso zuwa ga fana'i a cikin siffofin Allah. Sai Shehu Ibrahim ya ce na alamu, mun sani Allah qudrata illa lillah, babu wani mai iko a duniya sai Allah, ba wani mai iko ya aikata wani abu. Kaga Shehu Ibrahim yake koyarwa? Tauhidi, kadai ta Allah, girmama Allah, ba wulaƙanta Allah Shehu Ibrahim yake yi ba. Babu wani mai iko a duk duniya sai wa? Sai Allah. Ba mai iko a duk duniya sai Allah. Wa yuqarriru lana ulama'u, malamai suna tabbatar mana fi awwal ta'lim, a farkon karatu, anna hadhihi sifati, lalle wannan siffofin ta'ala na Allah madaukakin sarki, wala iradata, babu wani nufi, illa lillah, sai ga Allah. Wala hayata, babu rayuwa, illa lillah, sai ga Allah. Wala ilma, babu ilimi, illa lillah, sai ga Allah. Wala sam'a, babu ji, Illa lillah, sai ga Allah. Wala basara, babu gani, illa lillah, sai ga Allah. Wala kalama, ba magana, illa lillah, sai ga Allah. Sai ce man arafa haza aidan, duk wanda ya san wannan haƙiƙanin sani, sai ce wajadal fana a fi sifati. Wannan ya samu fana'i a cikin siffofin Allah, wurin girmama Allah. Duk wa'annan abubuwan da wani yake ganin shi mai ji ne, ko shi mai ilimi ne, ko shi mai isa ne, babu su sai gawa? Sai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa iza taraka, idan mutum ya hauhawa ya wuce wannan makaman, wajadal fana'a fi zati, to daga nan sai ya je makamin fana'i a cikin kuma zatin Allah. Ya je fana'i, ya shiga babun fana'i a cikin zati na Ubangiji. Ya zahaba anhu kullul ashiya, ya zahaba anhu kullul ashiya, dukkan abubuwa za su karewa. Alfana'u shine karewa. Qad fanaitu fi barhama, na kare a cikin barhama, shine ma'ana karewa kenan. An gane ko? Hatta la yabqa illa Allah, sai ya zama ba komai ba kowa sai Allah. Dan Allah, masu kallon mu da masu sauraro, Shehu Ibrahim kowar Allah yake ko tabbatar da Allah yake? Wallahi Shehu Ibrahim yana tabbatar da Allah ne, yana tabbatar da asalin tauhidi, yana tabbatar da Allah ne, ba korewa ga Allah yake yi ba. Ya ƙulu lisanu halihi, yana faɗa lisanin saura minti 2. Ya ƙulu lisanu halihi, lisanin halinsa yana faɗa, falan yabqa illallah la shay'a gairahu, fa masamma mausulun wa masamma ba'inu. Falan yabqa illallah, babu wani abu da ya rage a duniya mai tasrifin komai illallah, wala shay'a gairuhu, babu wani abu da yake tasrifin komai a duniya illallah, sai Allah. Ah, ya ina magana kuma magana littafin malami na ba nake karantawa. Ah,
Ni ma zan karɓi wasu mintuna daga cikin.
Fama samma mausulun, fama samma mausulun, babu wani abin sadarwa, fama samma ba'inu, babu wani abin ginawa. Duk abin da ya gani a duniya, tauhidi mai kyau da mara kyau, ba wanda ya tabbatar da shi face sewa? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Shehu Ibrahim ya ce aidan laha kalimatu tauhid. Ina tawowa ne, ba zan zo har wurin. Kuma lallai ya tabbata gare ta kalmar tauhid, la ilaha illallah. Ya isa, ya shiga.
Yawwa ‘yan uwa, kun ji tambayar da muka yi masa ƙarara cewa muna buƙatar ya bada amsa a kanta, amma babu amsa. Sai ya ɗauki wannan littafi yana sake ɓarota. Sai ya ɗauki wannan littafi nasa yana sake ɓarota. Menene sake ɓarota? Duk wanda ya magana cikin magana ta za a ɗiba ne daga cikin ku tsaya, ba a magana.
Ba za a jiyo ba, muna gyara lokaci.
To ku fita waje, duk wanda za ku yi magana ku fita waje. ‘Yan uwa, sai ya sake ɓarota. Menene ya sake ɓarota? Sai gashi yana karanto wurin da ni ma zan zo in karanta, yana tabbatar da cewa la fa'ila illallah, wai babu mai aikata aiki sai Allah. Yana tabbatar da aqida ta jabriya, nafiyu fi'ilil abd wa nafiyu iradatil abd. Bawa bai da fi'ili, bawa bai da irada. Ya tabbatar da aqida ta aljabriya min aljahmiya. Waɗannan kuma jahmiya ne da malamai suka yi ijma'i kan kafircinsu. Ban ce ka kafirta ba, amma ina gaya maka maganar da ka faɗa an yi ijma'i kan cewa kafirci ne. Imam Ahmad ibn Hanbal ya kafirta su, Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce aljahmiyatu kuffar. Cikin aqidar jahmiya shine abin da ka karanta ɗin nan, ni ma zan zo in karanta. Kawai dai ka riga ni, amma zan zo cewa la fa'ila illallah, wai ba mai aikata aiki sai Allah. Wai kenan laysa lil abdi fi'lun, al abdu laysa lahu fi'il, al af'alu kulluha lillah. Wannan ba aqidar ahlus sunna bace, aqidar jahmiya ce, jabriya. Nafiyul iradati, la iradata wala hayata wala kalama illa lillah. Wannan aqidar jabriya ce, su kuma an yi ijma'i cewa sun kafirta a musulunci. Da haka abin da ka faɗa ɗin nan bai dace da aqida ta ahlus sunna ba, bai dace da musulunci ba, bai dace da musulunci ba.
Ba musulunci ba ne. Me yasa? Domin a aƙida ta musulunci shine an yusbata lil abdi fi'lun, a tabbatar da cewa bawa shi yayi sallah, shi yayi azumi, shi ya sha giya, shi yayi zina. Sai dai la yaqa'u fi'lul abdi illa bi mashi'atillahi azza wa jalla. Aikin bawa ba zai faru ba sai da mashi'ar Allah. Ba wai a ce la fa'ila illallah ba, sai ka bar su dan anci su je su ta shan giya su ce Allah ne ya sha. Kaga la fa'ila illallah, wanda ya sha giyar ya ce ba ni ba ne, Allah ne ya sha. Yayi zina ya ce Allah ne yayi. Kaga kafirci ne wannan abin da ka tabbatar. La fa'ila illallah kafirci ne karara. Amma wato tunda dai Allah yau ya kawo kan Allah da za mu yi maka karatun nan daki daki. Kai tambaya akan falan ma tajalla rabbuhu lil jabali. To shi yasa na gaya maka dama ka faɗi maganar da ta yi kyau ɗazu, cewa duk maganar da zaka yi zaka fitar mana da ita daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah bisa ga fahimtar magabata. Ka fassara tajalli ka ce Allah ya bayyana a jikin dutse. Ya fito ƙarara ya ce tajalli shine Allah ya bayyana a jikin dutse. Ga littattafan tafsiri nan zai fito mana da inda malaman tafsiri suka fassara cewa tajalla shine Allah ya bayyana a jikin dutse. Mai ɓaro ta ka ɓaro ta. Zaka bayyana mana inda ka samu a littattafan tafsiri cewa tajalla rabbuhu shine Allah ya bayyana a jikin dutse. Amma ni gashi an Ikrima, ga Ikrima Maula Ibn Abbas yana cewa falamma tajalla rabbuhu lil jabali, gashi ya ce qala nazara Allahu ila al jabali fasara sahara turaban. Tajalla rabbuhu lil jabali ay nazara Allah, Allah ya kalli dutsen, shikenan fasara, Allah ya kalli dutsen sai dutsen ya zama me? Fasara turaban sahara. Shine falamma tajalla rabbuhu lil jabali, na'am, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, ja'alahu dakkan. To kaji me tajalli a tafsirin magabata. Wannan shi aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, shi aka rawaito daga dukkanin magabata. Abinda suka fassara tajalli da shi shine nazarallah ila aljabal. Zaka kawo mana cikin malaman tafsiri daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai, wane ne ya ce tajalla rabbuhu shine Allah ya bayyana a jikin dutse? Har a tafi a ce to maganar Inyas da ya ce Allah ya yi magana da bakin bishiya shi ma tajalli ne. Sannan ka gaya mana ayar Qur'ani da tace Allah ya yi tajalli ga bishiyar. Muna da ayar da tace Allah ya yi tajalli ga dutse. Ka ji ma'anar tajallin. Ka koma cikin wannan littafin na Jawahirul Rasail, gashi na bar ma a hannunka. Ka karanto wancan magana da ya ce Allah ya yi tajalli a jikin bishiya. Ina ne aka samu aya da tace Allah ya yi tajalli a jikin bishiyar da Allah ya yi magana da Annabi Musa inda bishiyar take? A ina ne aya kuma ko hadisi? In baka samu aya ba, samo mana hadisin da ya ce Allah ya yi wa bishiyar tajalli. Ka fahimce ni? Sannan fana'i da kake magana, fana'i kafirci ne zalla. Idan kuna jin zindiƙanci na Hallaj, a ce komai Allah ne, wai kafin karanta hayyar gane falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma ba'inu. Na Inyas kenan, ruwayar Inyas cikin wato Jawahirul Rasail. A cikin wato abin nan Jawahirul Ma'ani kuma ya ce falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma wasilu, a shafi na 135 juz'i na 1. Zamu zo za mu karanta wurin. Abin da nake so da kai a nan, idan ba za ka iya ba da amsa kan wannan magana da na kawo maka ba, to ka fito ƙarar ka ce ‘yan uwa gaskiya ba zan iya ba da amsa ba. Ba zan iya ba da amsa cewa siffofin Allah suna tsayuwa da wani Allah, da Allah ka ba da amsa ƙarara. Inyas ya ce eh, suna tsayuwa da wani Allah. Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aƙidar Mu'tazila ce, kafirci ce. Ka fahimce ni? Kai magana kan Abu Hamid al-Ghazali ɗin nan. Ibn al-Jawzi ya ce akan wannan aƙida ta Inyas, akan ta malamai suka yi ijma'in cewa Al-Husayn ibn Mansur yayi ridda daga musulunci. Suka ba da fatawa aka kashe shi, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 309. Akan wannan aƙida ta Hallaj, aƙidar da Inyas yake da ita cewa af'alu Allah azza wa jalla taqumu bi ghairillah, ayyukan Allah suna tsayuwa da wani Allah. Yace fa halil katibu illa Allah wal yadu fihi ala, kaji la fa'ila illa Allah din. Ita Hallaji ya faɗa, malamai suka yi ijma'in cewa ya kafirta. Hallaji ya zo ya ce musu la fa'ila illa Allah, shine abin da Hallaji ya faɗa. Ga Ibn Jauzi ɗin, wai baba ina littafin yake? Ba ni mana abin nan. Ba ina Talbis Iblis? Gashi, ga Talbis Iblis shafi na 196. Ga abin da ya faru, juzu'i na 1 shafi na 196.
Shafi na 100 da ka rubuta, yawwa, haka nake so in ga kana motsa. Shafi na 196, ga abin da ya ce, fa halil katibu illa Allah ta'ala wal yadu fihi ala? Wa yayi rubutun ba Allah ba? Kaji la fa'ila illallah. Fa qila lahu, da Hallaj ya ce la fa'ila illallah a gaban khalifa a hijirar manzo Allah tana 309. Qila lahu, sai aka ce masa, hal ma aka ahadun, akwai wanda yake da irin wannan aqida taka akan cewa la fa'ila illallah? Faqala na'am, ya ce eh, akwai mutum uku. Yace Ibnu Ata wa Abu Muhammadin al-Jariri wa Abu Bakr al-Shibli. Yace wa Abu Muhammadin al-Jariri yatasattar wa Shibli yatasattar, fa in kana fabnu Ata fa uhdira al-Jariri wa su'ila fa qala qailu hadha kafirun yuqtalu man yaqulu hadha. Aka kawo Abu Muhammadin al-Jariri dake shi yana ɓoyewa baya bayyanawa. Da aka kawo shi gaban khalifa aka ce kana da aqidar la fa'ila illa Allah? Wannan rubutun da Hallaji yayi ya ce Allah ne yayi rubutun, Allah kawai yayi amfani da hannunsa ne yayi, la fa'ila illallah. Kana da wannan aqidar? Sai ya ce qailu hadha kafirun, ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana ya kafirta. Shi ma fa yana tare da shi ya ɓoye. Yace wasu ila Shibli fa qala man yaqulu hadha yumna. Shibli kuma ya ce duk wanda ya faɗi wannan maganar a hana shi, bai dace ba. Wasu ila Ibnu Ata, aka tambayi Ibnu Ata an maqalatil Halaj fa qala bi maqalatihi wa kana sababa qatlihi. Ya faɗi irin maganar. Wane ne faɗi wannan? Ibnu Ata. Ibnu Ata da aka tambaye shi sai ya faɗi irin abin da Hallaj ya faɗa. Suna da aqidar la fa'ila illallah, wacce kaje ka karanto mana ɗin nan, ba wanda ya saka, da kanka kaje ka karasa karanto mana ita. Ina ba da muna fahimta. Kaga aqidar la fa'ila illallah da aqidar cewa Allah yana magana, sifofin Allah suna tsayuwa da wani Allah, a kansu ne malamai suka yi ijma'i. Rubuta, hijira tana 309. Malaman musulunci duka, Ibnul Jauzi ya ce sun yi ijma'i cewa akan wannan Hallaji ya kafirta. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj an kashe shi hijira tana 309 akan ya ce la fa'ila illallah. Ka rubuta. Don haka Inyas ya samu lokacin da babu jagorori nan, ba a samu, babu khalifanci, an riga an gama da khalifanci na musulunci. In ba haka ba, da a lokacin shi ma gaban khalifa za a kai shi, in ya maimaita abin da ya samu Hallaji ne zai same shi. To amma ya samu wuri ya rubuta ya bari, har waɗannan sufaye suka ɗauka magana gaskiya ce, suke yaɗa ta, wai la fa'ila illallah, wai tauhidi ne, wai wannan wai shine tauhidi, wai duk abin da ka gani Allah ne, in aka yi zina Allah ne, in aka yi zina Allah ne, in aka yi sata Allah ne, in aka sha giya Allah ne, in aka yi luwaɗi Allah ne, la fa'ila illallah. Ka ji fa aqidar ka fa, la fa'ila illallah, ba wanda ya aikin ba Allah ba. Ina ba da muna fahimta. Ka ji aqidar da ka faɗa fa. Lokaci yayi, gashi ka ba da amsa kan waɗannan, za mu tafi da kai gaba ta biyu.
To da farko, duk waɗannan maganganu da shi Ustaz Baffa Hotoro ya yi, ya kawo malamin da ya kafirta Shehu Ibrahim. Na ga me in za mu yi magana, mu yi magana a cikin Tijjaniya, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Ni me ka kawo magana Hallaj? Ban da buƙatar ka kawo magana. Na gaya maka ni ba kowane sufi na fito da ba kariya ba. Na fito na ba Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim kariya. Ba sai in kana so ka isar da wata manufarka, ba sai ka zo kana kawo maganganun wasu sufaye ba. Mi tsaya akan maganar Shehu Ibrahim. Ina so ka kawo mun wanda ya kafirta Shehu Ibrahim akan wannan maganan. In maganar Shehu Ibrahim kafirci ce, a ka kawo min a cikin wanda ya kafirta maganar Shehu Ibrahim, wannan maganar ta Shehu Ibrahim, ka kawo min a cikin malamai na tijja, a cikin malamai waɗanda suke sun san abin, wanda suka kafirta Shehu Ibrahim, ka kawo min wannan magana. Ina buƙata ka kawo min wanda suka kafirta Shehu Ibrahim a cikin wannan littafin akan maganar Shehu Ibrahim, wanda suka kawo min wannan magana. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma, maganar da kai akan la fa'ila illallah, maganar da ne akan la fa'ila illallah, wannan magana ana maganan a wurin aikin Allah, aiki na Allah. Shehu Ibrahim ba yana magana babu wanda zai yi aiki, a'a, Allah a wurin aiki dama ai lil ibadi a'mal, dole bayin Allah suna da aiki. Ana magana aikin da Allah ya yi da kansa, kamar halittan sammai, kamar halittan ƙasai, kamar abubuwan da ya shafa na halitta. A wannan janibin la fa'ila illallah, ba wanda zai yi wannan aikin sai Allah. Amma ni da kai muna da ayyukanmu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya wajibta mana mu yi. Ya ce mu yi sallah, ya ce mu yi azumi, ya ce mu yi zakka, kuma muna yi. Wannan aikin wajibi ne mu. Kuma akwai ayyuka, wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo ku ansa, abin ya ce ku yi ku yi, abin da ya hana ku ku hannu, abin da ya hana ku ku hannu. Wannan ayyuka ne lil ibad.
Akwai a'malun lillahi tabaraka wa ta'ala, akwai a'malun lil ibad, akwai aiki na bayin Allah, akwai aiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan a gurguje kama mu wuce gaba. Duk nukular da kai Allah da sai na tattauna akan ta. An san da zan baka akan maganan man sabbana wa lam yatum mata kafiran fawailul liman qasam jambi wa itrati. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, ya mutu kafirci, ya mutu kafiri. Daman zagi yakan ɗauki mutum daga farko ya zama fasiki. In an ce maka fasiki ko mai alari ya ce wala ya hillu lahu suhbatu fasikin, bai yadda, bai halatta ba ga musulmi ya zauna da fasiki. To mutumin da ya kawo makami ordinary musulmi, in ka zage shi, annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitalu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, fada da musulmi kuma kafirci ne. To wannan mataki kenan na ordinary musulmi. Abin da yasa Shehu Tijjani, Allah ya kara masa ya dace, man sabbana wa lam yatum mata kafiran, saboda alwaladu sirru abihi, da sirrin mahaifinsa ne. Mu in kai a wurin ka Shehu Tijjani ba jikan annabi ba ne, mu a wurin mu Shehu Tijjani jikan annabi ne. Nasabar ta tike har izuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sayyidina Aliyu yake jinin annabi. Annabi ya tabbatar da duk wanda ya zagi Ali ya zage ni. Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa Minhajus Sunna, ya tabbatar da wannan hadisin, ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ya zage ni ne. Haka duk wanda ya zagi, me hukuncin wanda ya zagi annabi? Man sabbar rasula yuqtal, duk wanda ya zagi annabi kashe shi ake yi. Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi a bisa wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ka faɗa min, alwalad sirru abi, da sirrin mahaifinsa ne. Duk wanda ya zagi Shehu Tijjani ya zagi Annabi Muhammadu. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam mata kafiran. Wannan kenan, ka faɗa wannan nukudan kuma na baka amsa. Sai maganan Shehu Tijjani, man ra'ani yawmal jumu'ati lan tamassahu an-nar, duk wanda ya gani ranar Juma'a wuta ba za ta kona shi ba. Amma kai malam Babba Hotoro, ka san akwai mustalahatu sufiya, kowane irin lahaja suna da yaran su, malaman luga suna da yaran su, malaman hadisi suna da yaran su. Wannan yare ne na sufaye, in baka san su ba yau zan koya maka yare na sufaye. Yare, akwai yare a cikin sufaye. Kai yan kasuwa ma suna da yare, zaka ji yaren su, in ka je za su juya maka baki in za a yi kasuwanci. To sai sufaye ne za su rasa yare? Zaka ji malaman hadisi, me ma'anan hadisi lugatan kaza, me ma'anan hadisi istilahan kazan, me ma'anan sunna kaza istilahi ma'anan ta kaza. To mu ma sufaye lana lahaja sufiya, akwai lahaja sufiya. To waccan magana man ra'ani yawmal juma'ati lan tamassa wan naru, wanda ya ganna ranar Juma'a wuta ba za ta kona shi ba, shine wanda ya ganni ranar Juma'a muka zauna tare da shi muka yi zikirin Juma'a, kiyama ta zo ta tashi a wannan lokacin. Daman annabi ya faɗa za a yi tashin alkiyama ranar Juma'a ne. Shi sa Shehu Tijjani ce mu rinka kuma daga la'asar zuwa magariba za a yi tashin alkiyama. Shehu Tijjani ce mu zauna tsakanin la'asar zuwa magariba mu rinka la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Idan alkiyama ta zo ta riske mu, man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. To wannan dalili ne yasa Shehu Ahmad Tijani ya faɗa ainihin wannan magana. Sannan zancen magana akan ita wannan magana ta la fa'ila illallah, wannan ma mun riga mun wuce da wannan shafin, mun riga mun wuce da wannan ainihin magana. Na riga na baka amsa, sai dai kawai kana ƙoƙari ne ka dawo da magana baya, kana ƙoƙari ka dawo da menene magana baya. To yanzu kafin na ba da abin magana, ba zai yiwu ka rinka min tahaddi ban maka tahaddi ba. Ni ma za mu je kan Ibn Taymiyyah, za mu je kan Ibn Taymiyyah, zan karanto maka abubuwa kai maka kare. Dan ba zai yiwu kai ta mun tahaddi ni ban maka tahaddi ba. Zama ne baka shirya ba, ban shirya ba. Ni ma ina da abin da zan maka na tahaddi a cikin littattafan ku wanda ni ma ina ganin kafirci ne. Abdul Hadi ya kawo a cikin littafinsa Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'di manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, ya kawo tunda kaga ka kafa hujja da Ibn Taymiyyah malamin kai, duk da kana da wata aqida na zagin ƴan uwanka Wahabiyawa irin su gasunan su Musa Asadu suna da sauransu, to amma na kai da Ibn Taymiyyah kuma kai da ɗaliban Ibn Taymiyyah. To Abdulhadi ya kawo a cikin littafinsa cewa sun mai da Ibn Taymiyyah matsayi ma na Allah. Domin me? Ya ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabun bi ainil basirati. Ya kai Ibn Taymiyyah, wa ayanta mawjudan, kaga Allah. Wannan kafirci ne. Allah ya ce la tudrikul absar, idanu bai iya ganin Allah. In banda manzon Allah babu wanda ya isa ga Allah. Ko annabi Musa ma Allah ya ce mai lantara ni baka iya gani na.
Yace wa shahatta mabuban, ka ga manzon Allah. Ku ne kuke ƙaryatawa ba a ganin manzon Allah ido da ido. To Ibn Taymiyya, Abdul Hadi ya kawo cewa Ibn Taymiyya ya ga Allah kuma ya ga manzon Allah ido da ido. Ya ga manzon Allah ido da ido. Lokaci yayi? Ibn Taymiyya ya ga Allah ido da ido. Sannan abu na gaba, har yanzu a cikin al'uqudud durriya kun ce ba bai inganta ba a nemi kamun kafa da Annabi Muhammadu. Abdulhadi ya kawo wafil jadbi nastas ilgamama bi wajhihi fa nusbihu fi raudi kanadihi muskabi. In mun shiga cikin rashin abinci ko rashin ruwa, muna cewa Allah ka yi mana ruwa albarkacin fuskan Ibn Taymiyyah. Kun hana a ce albarkacin manzon Allah. To amma Abdulhadi ya ce a ce albarkacin fuskan Ibn Taymiyyah Allah ka yi mana ruwa, daga nan kuma sai Allah ya yi mana ruwa. Bayan wannan, a cikin al'uqudud durriya Annabi Muhammad ya ce laysa minna man ladamal kududa wa shaqqal juyuba wa da abil Awal jahiliya. Abdul Hadi ya ce lisiwawu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu. Annabi ya ce idan an mutu kada kowa ya rinka marin fuskansa yana yaga kayansa. Amma Ibn Taymiyyah, Abdul Hadi sun yi watsi da sunna, malaman su Babba Hotoro sun yi watsi da sunnan manzon Allah, sun ce liswawu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu. Ga wani Ibn Taymiyyah in ya mutu bai dace a mara kai a yaga kaya ba, amma Ibn Taymiyyah dole a yi mai. Karewar ta Annabi ya hana kar a buga, kar mata su bugawa. Imamu Muslim, hadisin Muslim, hadisin Umma Atiya, nuhina an ittiba'il janaizi, mu mata an hana mu bugawa zuwa makabarta. Amma Ibn Taymiyyah da mata aka kai shi makabarta, da mata. Annabi ya hana, amma malaman su Baffa Hotoro sun yi. Domin me? Gashi nan Abdulhadi ya kawo mashauta ta nashihi rijalun wa nisa'un sa'ayin alal akadami, sun tafi a ƙarƙashin makararsa maza da mata, da ƙafa aka raka Ibn Taymiyya Kasiyuna. Kun ana aje a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Abdulhadi ya ce aje a ziyarci Ibn Taymiyya. In marrata bi Qasiyuna alasara fihi darikun alimun mutafarridu. In kun je Qasiyuna nan kal'a inda kabarin Ibn Taymiyya yake, to ku tsaya, domin a wurin akwai kabarin wanda duk duniya babu irin shi, alimin mutafarridu, malamin da shi kadai ne duk duniya babu irin shi. To saboda haka ina buƙatar wa'annan abubuwan, nima ina maka tahaddi, kamun mu ci gaba da wannan tattaunawan sai ka bani amsan wa'annan abubuwan, dan bai isa ka bani in baka kai baka bani ba, bai kuma cancanta ni ka bani ban baka ba. Yanzu ka min tambayoyi na ba da amsa, kai ma ka ba wa'annan abun. Aqida ne na kafirci a cikin littattafan ku, kai ma ka ba aqidar kariya. Ina sauraron ka. In kuma littafin ba naku ba ne, sai ka ce ba naka ba ne.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, duk masu bin mu a nitse suna ganin yadda tattaunawa take gudana. Bawan Allah nan mun karanto masa abu ɗaya daga cikin littafin Shehu Ibrahim Inyas, cewa siffofin Allah suna tsayuwa da wani Allah. Ya ce mana Allah ya yi tajalli a jikin bishiya. Mun ce masa ya kawo aya ko hadisi da ta ce Allah ya yi tajalli ga jikin wannan bishiyar. Bai kawo ba, kunji ya gama surutansa yanzu bai kawo ba. Ya ce tajalli shine Allah ya bayyana a jikin dutse. Mun ce ƙarya ne, malamai ba su fassara haka ba. Tajalli shine nazara ilal jabali kama kala Ikrima maula Ibnu Abbas. Shi ma nan bai yi magana ba, bai iya cewa komai ba akan wannan, bai iya cewa komai ba akan wannan, ya tafi. Da haka muna so ya dawo ya ba da amsa kan wannan. Duk yadda kai ƙoƙarin ka gudu, babu hanya, ba la mafar, babu hanya, sai ka dawo ka ba da amsa kan wannan. Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aqida ta Burema Inyas ta la fa'ila illa Allah ko qiyamu sifatillahi bi ghairillah magana ce ta Mu'tazila kuma kafirci ce. Ibn al-Jawzi ya ce akan wannan aka kashe Hallaj. Ka ce dan me yasa na kawo Hallaj? Saboda maganar da Inyas ne ya ɗauko maganar Hallaj ai ya faɗe ta. Wanda ya fara yin wannan magana ta kafirci Hallaj ne. Yace fa halil katibu illa Allah wal yadu fihi ala. Inyas ne wato Hallaj shi ya koya musu, Inyas ya ɗauko ya faɗa. Shi yasa kaga dole in kawo Inyas, dole in kawo Hallaj. In ce gashi Hallaj ne ya fara maganar, Inyas ma daga can ya kwafo. Ina ba ta ga fahimce ni. Dan haka yanzu abin da za a yi, ka ce man kafara Inyas, a gaya maka wai kafirta Inyas. A'a, ba sai an samu wanda ya kafirta Inyas ba. Duk in dai an kafirta maganar da ya faɗa.
In dai an kafirta maganar da Inyas ya faɗa, shikenan. Muna so mu ce maka maganar Inyas kafirci ce. Muna so mu ce maka maganar Inyas kafirci ce, shine kawai abin da muke so mu gaya maka. Maganar Inyas kafirci ce. To amma tunda naga ka rikice, ka ki bada amsa kan wani abubuwa, mu je abu na gaba. Shehu Ahmadu Tijjani a cikin wannan littafi mai suna Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani na Ali Harazimi, babban ɗalibin Shehu Tijjani, idan aka duba shafi na 158 zuwa na 159, bari in buɗo, za ku ji wata aƙida wacce malam mai ɓaro ta zai ba mu amsa akan ta a gurguje. Shafi na 158 zuwa na 159, Shehu Tijjani ya ce masu bautar gumaka Allah suke bauta ba gumaka ba. Allah suke bauta, kuma Allah ya yi tajalli cikin gumakan. Shi ma nan zaka kawo mana aya ko hadisi wacce ta ce Allah ya yi tajalli cikin gumakan da ake bauta koma bayan Allah. Ina ba ta ka fahimce ni, mai ɓarota. Zaka kawo wannan, zaka ba da waɗannan amsoshi. Ga wurin, barin ja bakin karanta. Shehu Tijjani ya ce wal mahabbatu rabi'a al'amma wa hiya lil kufari khassatan. Yace soyayya ta huɗu ita ce soyayyar da ta keɓance arna a keɓance. Fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatal uluhiyya, suna ƙaunar Allah ƙauna ta bauta, lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya, saboda cikar bauta da allantaka da Allah yake da ita, wa umumiha, yace da gamewarta. Yace illa annahum mukhtalifuna fi hadhihi al martaba, faminhum man ahabba Allah ta'ala ma'a ma'rifatihi bi uluhiyyatihi kal yahudi masalan, wa minhum man ahabba Allah ta'ala ghalatan minhu bi nisbati al uluhiyyati li ghayrihi, illa anna al haqq subhanahu wa ta'ala tajalla lahum fi tilka al albasi. Shehu Ahmadu Tijjani ya ce Allah ya yi tajalli cikin gumakan da ake bauta koma bayan Allah. Ya ce likamali uluhiyyatihi, saboda cikar uluhiyyarsa, fa ahabbuhu, Allah suke ƙauna ba gumaka ba, wa abaduhu, Allah suka bauta ba gumaka, min haythu la yash'uruna, su ne ba su sani ba. Su suna ganin gumaka suke bauta, ashe Allah ya shiga cikin gumakan, kamar yanda mai ɓaro ta ya ɓaro ta yace wai Allah ya bayyana. Kaga kenan wato Allah ya bayyana jikin gumakan, sai suke bautar Allah. Yace falaula annahum tajalla lahum fi tilka albasi wa jazabahum bidhalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi ma kanu yaltafituna ko yaltafuna ila tilka al-awsani wala an yalimmu biha fadlan an ya'buduha. Yace da ba dan Allah ya yi tajalli cikin gumakan nan ba, da gumakan ma ba su samu ba bare a bauta musu. Kai yayi gaba yace fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahir fama abada wala sajada illa lillah. Duk wanda yayi sujjada ko yayi bautar wani Allah, a zahiri kuna kallon cewa wani Allah yake bauta, in ji Ahmadu Tijjani ya ce a'a, ba wani Allah yayi wa bauta ba, fama abada wala sajada illa lillah, ba wanda kai wa bauta sai Allah, ko da an ga kana bautar gunki. Yace li annahu huwal mutajalli fi tilkal albasi, domin tuna Allah ya riga yayi tajalli cikin gumakan. Zaka kawo dalilin Allah yana tajalli cikin gumaka, da kuma dalilin Allah yayi tajalli cikin bishiya, da kuma dalilin cewa tajalli shine Allah ya bayyana jikin bishiya ko jikin gumaka. Ka gane karatun? Yace walau annaha barazat li ibadati al-khalqi laha wa barazat laha biduni tajallihi fiha latahattamat fi asra min tarfati ayn. Yace da ba dan Allah yayi tajalli cikin gumakan ba, da ana cewa za a bauta musu, gumakan za su yi bindiga. To amma Allah ya riga yayi tajalli cikin gumakan. Wannan kenan. A koma cikin wannan littafi mai suna Wujubus Suluk ala Ash-Sheikh Murshid, wannan littafin na Shehu Ibrahim Inyas. A wannan littafi na Shehu Ibrahim Inyas a shafi na 8, a wannan littafi a shafi na 8 daidai, Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da wata aƙida ta cewa shehunnan ɗariƙar Tijjaniya suna iya bayyana saɓan Allah. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya sukan bayyana saɓan Allah, sukan sha giya, sukan yi zina, sukan yi sata. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya, in ji Shehu Ibrahim Inyas, sukan yi sata, sukan yi zina, sukan sha giya, ba don komai ba, don tawadu'i, dan kada a gane cewa waliyai ne, shehunnai ne. Shafi na 8 gashi cikin wannan littafi yace fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhliti istitaran min al-amma bi izhari umurin min az-zina wal kadhibi wal fahish wal khamr wa qatl an-nafs wa ghayri dhalika min ad-dawahi allati tahkumu ala sahibiha bi annaha fi sakhati Allah wa ghadabihi wal umuri allati Yaqtahimuha al-arifuna fi hadha al-midan inma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi la wujuda laha fil kharij, inma hiya tasawwuratun khayaliyatun yaraha ghayruhum haqiqatan, fayaf'aluna fi tilka surati umuran munkaratan fi shar'i wa hum fil haqiqati lam yaf'alu shay'an. Shehu Ibrahim Inyas ya ce shehunan ɗariƙar Tijjaniya sukan yi zina, su yi ƙarya, su yi sata, su yi kisa don su ɓuya kada a gane cewa waliyai ne. Ina fata muna fahimta. Ina Alfatuhur Rabbani fi ma yahtaji ilaihi Almuridu Tijani? A wannan littafi shi kuma Shehu Ahmadu Tijjani wai yana tare da muridinsa duk inda muridin yake. Duk inda kake kana tare da Shehu Tijjani. Sannan idan ka nemi agajin Shehu Tijjani kuma, Shehu Tijjani kai tsaye zai kawo maka agaji, kama yadda ya zo a shafi na 60 daidai cikin wannan littafi na Alfatihur Rabbani. Kafin karanto wannan, ya shiga cikin Al'uqudud Durriya. Ya shiga cikin Al'uqudud Durriya, ya ce zai yi magana kan abin da Ibnu Abdulhadi ya rubuta game da Ibnu Taymiyya. Ya kawo abubuwa kama guda biyar. Ya ce wai an ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah da ido da ido, kuma wai ana tawassuli da Ibnu Taymiyya, kuma ana kuka ana yaga riga idan tunda Ibnu Taymiyya ne ya mutu, kuma ya halatta mata su bugawar tunda ta Ibnu Taymiyya ce, kuma ana kai ziyara zuwa ga kabarin Ibnu Taymiyya tunda Ibnu Taymiyya ne. To ga littafin Al-Uqudud Durriya. Tunda ka ce baka zo da littafi ba, to zan baka shi. Waɗannan abubuwa guda biyar zaka buɗo mana su, ka karanto su daga guraben su. Ga littafin zan baka aro. Amma kafin baka aron littafin ka buɗo, zan gaya wa mutane menene ma'anar wannan. Abin da ya faru shine Ibnu Abdulhadi ya ba da labarin duk abubuwan da suka gudana a mutuwar Ibnu Taymiyya. Gabaki ɗaya garin Bagadada babu wanda ya fita ya buɗe shago ranar da Ibnu Taymiyya ya rasu. Gaba ɗaya aka rufe kasuwannin ƙasar gaba ɗaya. Duk garin ba wanda bai je jana'izar Ibnu Taymiyya ba sai mutum uku. Wasu sufaye guda uku, su ma suna tsoron in suka je za a iya cutar da su, gama garin mutane za su iya cutar da su, saboda ranar da Ibnu Taymiyya ne ya mutu kuma an san makiyan Ibnu Taymiyya ne, sai suka buya. Amma duk garin aka tafi, ba ɗaliban Ibnu Taymiyya ne kaɗai suka je jana'izar Ibnu Taymiyya ba. Da haka duk abin da ka kawo an yi a jana'izar Ibnu Taymiyya wanda bai dace da abin da Ibnu Taymiyya ya karantar ba, gama garin mutanen nan ne, kai har da sufaye, bari nuna mama, sufaye ma sun je jana'izar Ibnu Taymiyya, domin Ibnu Taymiyya din ma a makabartar sufaye aka binne shi. Haka Ibnu Abdulhadi ya kawo, gashi a duba shafi na 326 zuwa na 327, 326 zuwa na 300 da nawa? Zuwa na 327, zuwa na 327. Gashi ga abin da ya faru. Yace wa hadarat, ni ga ni ina karanta Al-Uqudud Durriya, ni ina karanta littafin. To gashi.
A'a, ɗaya.
Bashi ya karanta.
Ina da magana a cikin mintunan sa zan yi magana.
Yana zuwa.
Minti 3 ya wadatar.
Tsaya, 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 ka tsaya, za ka yi, yana zuwa, ka jira ni. Eh?
Kuma magana ce Neman gaskiya.
Ka tsaya. Kana ji, ka tsaya, za ka yi magana, bari karasa. Kalla, zan baka minti 10 ma, bari, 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 zan baka minti 10 na. Bari in gama da wannan lokacin. A'a, kai ma za ka iya shigowa. A'a, kai ma za ka iya shigowa.
Neman gaskiya ko ba Ai dama ko da aka yi magana sai
Bari ka je. Ka je. Kar ka damu. Yana da kyau. Lokacin yana tafiya, ka bari, ka bari, zan baka ko minti 10 ne ma, ka bari. To, ƴan uwa, kamar yadda kuke gani, ga littafi na, na ma zo da shi. Ai ba wai ban zo da littafi ko ɗaya ba ne. Amma ga littafi na, na zo da shi, gashi irin nashi ne, ya ce in nuna masa. To ga wurin, Malam Baffa Hotoro, ka gani? Ga wurin. Ka gan shi? Malam Baffa Hotoro, ya isa, a saurara da Allah, a saurara. Malam Baffa Hotoro ya ce in nuna mai inda aka ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. To ga wurin da ɗaliban Ibn Taymiyyah suka ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah, gashi. Kuma wannan kasidan a Sheikh Abdullahi bin Kadar bin Abdurrahman Rumi Ad-Damashqi Al-Hariri, ɗalibin Ibn Taymiyyah, shi yayi yarsi a Sheikha Taqiyuddin bin Taymiyyah, gashi shi yayi marsi. An ce yarsi shine yayi ta'aziyya, marsiya, shi yayi ta'aziyyan Ibn Taymiyyah, ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Gashi Malam Babba, ka gani, gashi ya ce wa ayanta mawjudan, kaga samamme, ta'ala sifatu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka, shine Allah. Ibn Taymiyyah, kaga Allah. Wa shahatta mahbuban, kaga abun so.
Waye mahabuban a nan? Muhammadun Rasulullahi bi ainil basirati, da wannan idan na basira. Kun hana, kun ce ba a iya ganin manzon Allah ido da ido, amma Ibn Taymiyyah saboda shi ya fi kowa an ce ya ga Allah.
Bayan ya mutu.
Bayan yawancin abubuwan kai magashi kai magana, yawancin abubuwan ni ma zan tabbatar maka, yawancin abubuwan hatta abin da ka karanta cikin Jawahirul Ma'ani, wannan ƙarya ne aka ma Shehu Tijjani. Kuma zan tabbatar maka ba maganan Shehu Tijjani ba ne a cikin Jawahirul Ma'anin, domin Shehu Tijjani ba shi rubuta Jawahirul Ma'ani ba. Shehu Tijjani a duniya littafai ƙwara biyu yayi, daga Ahzabun wa Auradun sai kun ga littafin Shehu Tijjani nan, kun gan shi, wannan shine littafin da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Sai Ahzabun wa Auradun su ne littafan da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Amma yawancin littattafai ana nasabta su ne ga Shehu Ahmad Tijjani, ana nasabta su ne ga wane ne? Ga Shehu Ahmad Tijjani. Hatta wannan Jawahirul Ma'anin ba maganar Shehu Tijjani ba ne, ba Shehu Tijjani ya zauna ya rubuta ba, imla'i ne. Shehu Ali Harazimi, ɗalibin Shehu Tijjani, shine ya rubuta Jawahirul Ma'ani. Kuma Jawahirul Ma'anin nan akwai abubuwa waɗanda ainihin kakannin su Baffa Hotoro Wahabiyawa su suka rubuta don su ɓata Shehu Tijjani. Eh, kakanninsu, na faɗa, su suka rubuta don su ɓata Shehu Tijjani, na faɗa. Ayin taɓa shaksiya akwai daɗi, shi ma ya ji, eh, kai ma ka ji. Su suka rubuta wallahi. Kuma wannan Shehu Ibrahim shi tabbatar mana a cikin littafinsa Albayanu Wattabiyar ko kuma Albayanu Wattabiyin, ya zo da ainihin siga guda biyu, suna guda biyu. Na wuri na ma Albayanu Wattabiyin ne, amma akwai Albayanu Wattabiyan an Tijjaniya wa Tijjaniyin. Shehu Ibrahim ya ce na ga wani Jawahirul Ma'ani wanda yake kewayawa hannun mutane, wanda abubuwan da ke ciki bai yi kama da irin abubuwan da yake cikin nawa ba. Akwai abubuwan da aka ƙara, akwai abubuwan da aka cire. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa min mazida, daga cikin abubuwan da aka ƙara akwai Al-Maqsidul Ahmadi, akwai wani babi mai suna Al-Maqsidul Ahmadi. Sannan daga cikin abubuwan da aka ƙara akwai Salatul Fati lima uglika, da ake cewa Salatul Fati lima uglika ta yi daidai da saukan Qur'ani 6,000. Wannan ƙarya ne, ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Maulana Sharif Saleh yana faɗa, yana cewa lallai lallai Salatul Fati lima uglika ba ta yi daidai da ainihin ko da harafin Alƙur'ani ba, ko da harafin Alƙur'ani. Sannan Sheikh Ahmad Sukairiju Al-Ayyashi shi ma yayi littafi, sunan littafin Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nusiba lil Kadhib li Sheikh Ahmad Tijani. Annabi ya san kowa za a yi, har Allah ma ana mai ƙarya, shi yasa annabi ma ana mai ƙarya. To Shehu Tijani ta yaya shi ba za a mai ƙarya ba? Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, fal yatabawwa maqado minan nar. Qur'ani ne kawai, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Amma kowane littafi ƙarya zai iya shiga, gaskiya za ta iya shiga. Wannan littafin ma da Malam Babba ya karanto ƙarya ne aka ma Shehu Ibrahim, ba maganar Shehu Ibrahim ba ne. Shehu Ibrahim cewa yake yi tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal mudasatu falala. Ku yi riko da gezan sunnan Annabi Muhammadu, hanyar Annabi Muhammadu, kar ku kawo biɗa. Idza sara kairun nasi sirtu wara wa ina halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu Ibrahim ya ce ni duk inda Annabi ya ɗaga ƙafa nan nake ajewa saboda bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma abin da ya mana koyi da shi kenan, mu bi sunnan Annabi Muhammadu, kada mu kawo ma biɗa, ballanta na shirka. To wa'ina abubuwa da yake karantawa cikin littafan nan, abubuwan da ainihin kakannin su Babba Hotoro suka je suka saka a cikin littafin don su ɓata Shehu Tijjani, su ɓata Shehu Ibrahim. Ga littafin Ifadatul Ahmadiyya na babban ɗalibin Shehu Ahmad Tijjani. Wannan ɗaya daga cikin ɗalibai ne na Shehu Ahmad Tijani wanda ya tabbatar mana da cewa Shehu Ahmad Tijani akwai iftira'at, ma'ana ƙirƙiran ƙarya da ake yi, kai har ma da littattafai waɗanda ake nasabta su zuwa ga Shehu Ahmad Tijani wanda aka ƙirƙire su, wanda Shehu Tijani ma bai san da su ba. Ya kawo a cikin wannan littafin nasa mai suna Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya. To saboda hakan nan zancen maganan kuma da ainihin Babba Hotoro yake yi akan cewa malaman tafsiri, to ai malaman tafsirin ku ne dama, akwai malaman tafsiri naku, akwai namu. Kana ɗauko ra'ayin malaman tafsirin ku, idan ka ɗauko ra'ayin malaman ta kuma da kace fana'i kafirci ne, to ka kafirta Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Domin Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, ya koro bayani a cikin littafinsa Madarijus Salikina Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Yayi bayani akan abin da ya shafe ainihin fana'i, yayi bayani a cikin menene abin da ya shafi ainihin fana'i, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya.
Yayi bayani akan abin da ya shafi menene fana'i. Sannan maganar da yayi akan da ya ce wai Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, wai ya ce wai shaunan ɗariƙa su halarta suna shan giya, su halarta zina, su hana. Wallahi tallahi babu inda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya halarta giya. Shehu Ibrahim ya ba bai taɓa shan giya ba. Abu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da bakinsa ya faɗa, ya ce ba ma Shehu Ibrahim ba, almajiran Shehu Ibrahim a zamanin a nan, ya faɗa sunan wani sarki, na manta sarki, likitin yana nan yana yawo a duniya. Ya ce wallahi tallahi in an ga 'yan giya kamo su ake yi a musu bulala. Almajiran Shehu Ibrahim, da kunne na naji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana faɗan wannan maganan, ballantana kuma Shehu Ibrahim Inyass, wanda wannan Shehu Ibrahim da kake nema kai condemning ɗin shi har yanzu, Bin Bas ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Saudiya, kuma makaho ne, Allah ya bashi baiwa na ilimi. Hatta shi sun yi musharaka, sun yi mu'amala. Shehu Ibrahim shine mataimakin Rabitatul Islami a Saudiya. Kako babu yanda za a yi Saudiya ta ɗauki kafiri mushriki ta sa shi a cikin shugaban malaman fatawa na ƙasa. Shehu Ibrahim shine shugaban Rabita a wannan zamanin. Bin Bas shi kanshi ya tabbatar da ainihin alaƙa da musuluncin Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas Senegali. Sannan bayan haka, yanzu maganar da ake yi, Saudiya da kanta ta aiko kaula wurin Sheikh Mai ɗan Shehu Ibrahim cewa tana son alaƙar Shehu Ibrahim da Saudiya a wancan lokacin ya dawo a ci gaba da alaƙa da shi, har ma an bashi makami akan cewa shine shugaban Rabitatul Islami na Afirka. Sannan kuma Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Dahiru Bauchi, Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Dahiru Bauchi shi kuma shine shugaban Rabitatul Islami na Najeriya. To babu yanda za a yi kana nasabta kafirci da ainihin Shehu Ibrahim da zindiƙanci, amma kuma malaman Saudiya su kuma sun ɗauke shi a matsayin malami, har ma suna ƙoƙarin ƙulla alaƙa yanzu bayan baya nan da kuma iyalan gidan Shehu Ahmad Tijani, Shehu Ibrahim. To tambayan da nake so ne maka anan, kai ka fi malaman Saudiya sanin karatu ne da suka iya gano cewa 'yan ɗariƙa musulmai ne, kai kake masa kallon kafirai sun fita a musulunci, har ma kake ba da fatawa za a iya kashe su? To yanzu dai mu ga mu a wurinka, in kashe mu za ka yi, mu dai mun zo. In mun mutu mun a'a, to ai ya faɗa wannan magana, mu dai mun zo. Idan mun mutu mun san mun mutu a wurin ɗaukaka karmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kuma ga mu, duk wani abu da ya saba ma addinin Allah, wallahi ba mu yarda da shi ba. Kuma ba ma bauta mu kowa sai Allah, kuma babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma ba mu da aqidan cewa wani abu Allah ne ba Allah ba, ba mu da wannan aqidar. Kana magana su dan anti, dan anti dan dariƙa ne a wurina. Dan anti ai ba dan dariƙa bane ni a wurina. Ka je ka bibiye karatu na, shi ma na mai tahaddi, na ma dan anti tahaddi. Mu a cikin garin Kano, ka duba, akwai gidan Shehu a Tiku Sanka, akwai lalatattun mutane irin wa'annan, ka je ka duba ka gani.
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, muna yi wa Allah godiya. A yau mun samu amsa ta wasu maganganu da muka karanto daga Jawahirul Ma'ani da kuma wannan littafin Wujubus Suluki ala Shaikhin Murshid. A shafi na 8 na karanto cewa Shehu Ibrahim Inyass ya ce shehunnan ɗariƙar Tijjaniya sukan aikata saɓan Allah, suna shan giya, suna yin zina, don kada a gane cewa waliyai ne, don kada a gane cewa waliyai ne. Ina fata muna fahimta. Don kada a gane cewa waliyai ne, don kada a gane cewa waliyai ne, in ji Shehu Ibrahim Inyass cikin wannan littafi. Da maganar da na karanta daga cikin Jawahirul Ma'ani cewa ubbadul asnami la ya'buduna illa Allah, masu bautar gumaka ba kowa suke bauta ba sai Allah. To yau mai ɓarota ya ce waɗannan maganganun duk ƙarya aka yi Shehu Tijjani.
Sosai.
Ba sa cikin maganganun Shehu Tijjani, ƙarya aka yi Shehu Tijjani, amma har yanzu ana buga su a cikin Jawahirul Ma'ani. Ga Jawahirul Ma'ani wanda muka je muka siyo kwanan nan, bugun Darul Fikr. Wannan magana ita ma tana nan ciki yanda take cikin wannan littafin. Ga Jawahirul Ma'anin da aka buga a can Maroko, shi ma maganar tana ciki. Ga wanda aka buga shi a can Maroko, shi ma maganar tana nan tana ciki. To ni ban sanya aka yi ba, ƙarya aka yi wa Shehu Ahmadu Tijjani, an buga a Maroko. An yi wa Shehu Tijjani ƙarya cewa ya ce Allah ya yi tajalli cikin gumaka. Kamar yadda mai ɓaro ta ya faɗa, ya ce ƙarya aka yi masa, amma kuma ba a yi bayani ba. Babu bayani, ana nan ana buga littafin ana sayarwa. To ni abin da yasa na ji daɗi shine yanzu ka yadda cewa duk wanda ya ce Allah ya yi tajalli cikin gumaka, arne ne? Ya yi ridda? Maganarsa kafirci ce? In ka yadda da wannan, to shikenan, sai zama na saɓaninmu, Shehu Tijjani ya faɗi maganar ko bai faɗa ba. Ga Jawahirul Ma'ani nan ana sai da shi a ko'ina, ana buga a ko'ina, maganar tana ciki. Yanzu kar buga littafi, shehinku ya wallafa littafi, a zo a yi ƙari a cikin littafin a ce masu bautar Allah, masu bautar gumaka, Allah suke bauta ba gumaka ba, kuma ku bar littafin ai ta bugawa ana sayarwa a kasuwa a haka. To gaskiya wannan sakaci naku na sufaye akwai ban mamaki. Ni na ji daɗi a matsayin mai ɓarota da yake wakiltar sufayen yammacin Afirka gabaki ɗaya kamar yadda ya faɗa. To da haka abin da yake kanku shine duk inda za a buga Jawahirul Ma'ani sai ku je ku ce musu waɗannan maganganun gaskiya ƙarya aka yi Shehu Tijjani, ba su tabbata ba. Gaskiyar magana waɗannan maganganu kafirci ne na shirka, a daina yaɗa su cikin al'umma. Amma an muku ƙarya, an jingina muku kafirci, an jingina muku shirka, kuma kuna bugawa kuna cin kuɗin. Tunda waɗanda suke buga littafin nan 'yan Tijjaniya ne suke ishrafi a buga a su ci kuɗi su ci riba. Ana yaɗa kafirci kuna cin riba kuma kun ce ba ku ka rubuta ba. Da haka dole dole sai ku yi wa al'umma bayanin wannan gaba. Wata magana da yake yi akan wannan magana da yake yi akan al'uqudud durriya, akan al'uqudud durriya, mun riga mun bashi amsa mai gamsarwa, gamsasshiyar amsa. Cewa uqudud durriya Ibnu Abdulhadi ya tattara duk abin da aka rubuta a wannan munasaba ta rasuwar Ibnu Taymiyya. Ba littafi ne na bayanin me Ibnu Taymiyya yake kai na aƙida ba. Ko kuma idan kana so ka san shi kansa Ibnu Abdulhadi din, ka san raddin da yawa as-Subuki, ka duba raddu Ibnu Abdulhadi ala Subuki, ka duba ka ga abin da Ibnu Abdulhadi ya tabbatar na aƙidun musulunci da tauhidi. Abin da Ibnu Abdulhadi yake magana, me mutane suka rubuta suka wallafa lokacin da Ibnu Taymiyya ya rasu. Bari nuna maka inda na gaya maka cewa a makabartar sufaye ma aka binne Ibnu Taymiyya, dan ka gane waɗanda suka je jana'izar Ibnu Taymiyya nan akwai sufaye da yawa a cikin su, dan duk garin aka tafi. Da duka da suka ɗau gawar Ibnu Taymiyyah ma ba su zame ko ina ba sai makabartar wato sufaye. A shafi na 327 ya ce wa humila ila maqbarati sufiyya wa dufina ila janibi akhihi Sharafuddin Abdullah rahimahumallah wa kana dafnuhu waqt al-asr aw qablaha bi yasir. Kaga ina aka binne Ibnu Taymiyyah? Makabartar sufaye. Yanzu ɗaliban Ibnu Taymiyyah ne za su ɗau gawarsa su kai makabartar sufaye? Kaga mutanen gari ne gaba ɗaya, sufayen ne suka zo. Sannan abin da ya faru kuma ya ce wa shariba jama'atun alma allazi fadala min ghuslihi wa iqtasama jama'atun baqiyata sidri allazi ghusila bihi. Mutane suka zo suka dinga wawasu akan ruwan wankan gawar Ibnu Taymiyyah. Kai baka faɗi wannan ba ma. Yace suna raba wato sidir ɗin da aka yi amfani da shi aka wanke gawar Ibnu Taymiyyah, wasu suka zo suka raba suna tabarruki. Kaji su ne kuma suka ɗau gawar suka kai makabartar sufaye. Kaga sufaye ne suka yi wannan aikin. Wannan aikin na waye? A sha ruwan wankin gawa, a ɗauki abin nan ganyen da aka yi wankin gawa da shi a yi tabarruki. Wannan duk aikin sufaye ne. Tun da gashi Ibnu Taymiyyah ma da aka ɗau gawarsa makabartar sufaye aka kai shi. Waɗanda suka sha ruwan gawan nan da waɗanda suka ɗauki gawar suka kai abin nan makabartar sufaye da waɗanda suka faɗi maganganun da ba su dace da aƙidar Ibnu Taymiyya ba cikin littattafansa, duka sufaye ne, mutanen gari ne ko gama garin da ba su da alaƙa da Ibnu Taymiyya. Ina fatan ka fahimce ni. Bari in sake yin gaba da kai tunda na ga baka son ka ba da amsa kan wannan maganar. Na ce maka gashi a cikin Al-Fatihur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-muridu Tijani. Shi ma wannan gaskiya ne ko ƙarya aka yi wa 'yan Tijaniya? Gashi a shafi na 60 daidai, Shehu Tijjani yana tare da kai duk inda kake. Mai ɓaro ta, ka yadda da wannan? Shehu Tijjani yana tare da kai duk inda kake. A Sheikh Ahmadu Tijjani ma'al muridi da'iman. Shehu Ahmadu Tijjani yana tare da muridinsa duk inda muridin yake. In ka yadda ka gaya mana, in yana tare da kai mu sani, mu san inda yake zaune a nan ɗakin. Wa yastagisu bihi al murid. Kuma shi al murid, shi muridin yana neman agaji daga wajen Shehu Tijjani. Mu kuma addinin musulunci ba a neman agaji daga wajen mamaci. La yustaghasu illa billah. Allah ya ce iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifina. Sannan suka ce li annahu ya'lamu ma alaihi al murid.
Shehu Tijjani ya san duk halin da kake ciki. Yanzu wannan tsaka mai zan karanto shafi na 60, zan tafi shafin. Ina bayani, highlighting nake ma. Yace li annahu ya'lamu ma alaihi almurid. Domin Shehu Tijjani ya san duk halin da muridin yake ciki. Yanzu wannan tsaka mai wuyan da kake ciki, Shehu Tijjani ya sani. Wa qadirun ala ghausihi. Kuma Shehu Tijjani zai iya kawo ma agaji cikin wannan yanayin da ka faɗa. A duba shafi na 60 daidai. Shafi na 60 daidai. Yace wa ammal karamatul hissiyya faqad kana sayyiduna radiyallahu anhu yukhfiha jiddan, bal naha an tadwiniha. Shehu Tijjani ya hana dinga rubuta karamominsa. To amma bari bayan ya mutu suka ce sai suka ɗauka suka dinga rubutawa. Bari ka ji wata. Yace wa minha anna snaini min ashabihi kana safara ila alhajji. Akwai wasu mutane guda biyu cikin ɗaliban Shehu Tijjani sun je hajji. Wa huwa hayyun, Shehu Tijjani yana raye, fa waqa bainahuma shay'un min al-mukhalafa, sai aka samu saɓani tsakanin su, ɗaliban Shehu Tijjani ne. Fa asaa ahaduhuma ila sahibi, sai ɗayan su ya zalunci ɗayan. Fantaha ya ila fi zalikal yawmi aw fil ladhi ba'dahu ila bi'rin ma wa qad adarra al-atashu bin nasi wa bil ibli, fa nazala sahibu alladhi kana qad asaa li sahibi ila al-bi'ri. Da suka isa inda wata rijiya take kuma suna jin ishirwa mai tsanani, sai wannan wanda bai kyauta wa ɗan uwan nan nasa ba sai ya tafi zai shiga cikin wannan rijiya. Dan me? Dan ya ɗebo ruwa mutane su sha, a shayar da raƙuma. Min tariqin yanzilu ilaihi minha, ya tafi wata hanya yana ƙoƙarin zai shiga ya ɗebo ruwa daga rijiyar. Fa idza jamalun qad tawahhama asaral ma fa asra'a ila al-bi'ri, fa asra ila al-bi'ri muharwilan, fa waqa'a dhalika sahibu, faraqa'a dhalika sahibu ra'sahu falam yashukka fi suqutihi alayhi. Kawai sai wani raƙumi ya zabura yayi wajen rijiyar inda shi ma ya shiga zai ɗebo ruwa. Da mutumin ya ga raƙumin ya taho, ya tabbatar raƙumin zai faɗo kansa, ya ce fatadarakahu Allahu bi lutfihi fatadhakkara Sheikh radiyallahu anhu wastaghasa bihi. Kawai sai Allah ya tuna masa, sai ya tuna Sheikh Ahmadu Tijjani, sai ya nemi agajin Ahmadu Tijjani. Raƙumin yana shirin faɗowa kansa, fa idza huwa bi Sheikh, sai ga Sheikh Tijjani ya bayyana radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, bainahu wa bainal jamal, tsakaninsa da wannan raƙumi. Faraddahu anhu, ya mayar da wannan raƙumin. Wa aqbala bi wajhihi ala zalika sahib, sai ya kalle shi ya ce masa, wa qala lahu, ya ce masa, ashabi yuri, wa qala lahu, ya ce masa, Allah ashabi yuridu radiyallahu anhu la tu'zi ashabi. Yace masa ka daina cutar da ɗalibaina, shi yasa wannan raƙumin ya kusa faɗowa kanka. Da ba dan ka tuna ni ka kira ni na kawo maka agaji na cire raƙumin ba, da ka halaka. To kaga, wa huwa ma'al muridi da'iman, wa huwa ma'al muridi da'iman. Shehu Tijjani yana tare da muridinsa duk inda muridin yake. Dan haka kuma ana istighasa da Shehu Tijjani. Zaka ba mu amsa akan wannan da wacce ta gabata. Ya cika.
A'a, bar shi aka ce, ba wannan ka'idan, ka bar shi. Ba wannan ka'idan. Ba wannan ka'idan. Kamar yadda muka ji Malam Baffa Hotoro ya karanta waɗannan abubuwa. Kamar yadda muka ji Malam Baffa Hotoro Muje, muje. Kamar yadda muka ga Malam Baffa Hotoro ya karanto waɗannan abubuwa cikin littattafai, ya yi magana akan cewa Shehu Tijjani ya ce yana tare da kai a duk inda kake, ko? Sannan ya yi magana akan cewa wai karama Shehu Tijjani, wani muridin Shehu Tijjani ya taho zai faɗa rijiya sai ya nema taimako ko ya istigasa. To ina son Malam Baffa Hotoro ya mun bayani me ma'anan istigasa. Wannan tambaya ne, me ma'anan istigasa? Lokaci yayi ya mun magana me ma'anan istigasa. Sannan bayan nan ina so ya je duba cikin littafin Shawahidul Haqqi fil Istigasati bi Sayyidil Khalqi, wanda a nan ne zaka ji inda shi Imamu Subkin yama Ibnu Taymiyyah raddi. Na Shak Yusuf Nabahani, Shawahidul Haqqi fil Istigasati bi Sayyidil Khalqi. To idan ana maganar istigasa ne, ai Ibnu Taymiyyah ma an yi istigasa da shi. In ana maganar karama ne, Abdulhadi ya tabbatar mana da karama na Ibnu Taymiyyah.
Yana gaya mana walahu karamatun samat wa ta'addadat walaha alamar duhuri dawamu. Walahu karamatun, Ibn Taymiyyah yana da karamomi samat wanda suka ɗaukaka, wata addadat sannan suka yawaita, walaha alamar duhuri dawamu, wanda wannan karamomin na Ibn Taymiyyah a ainihin dawwama suke. Ka je ka duba cikin littafin Al'alamul Illiya na Imam al-Bazzar, littafin Al'alamul Illiya na Imam al-Bazzar, zaka ga inda Ibn Taymiyyah ya bayyana irin tashi karaman. Wace irin karama ne? Ibn Taymiyyah ya kasance yana zuwa a nan garin Damashq, yana zuwa yana gaishe da marasu lafiya, ya je ya duba su, ya gaishe da su kowane lokaci. Wata rana ya je ya gaishe da su, yana zuwa sai ya samu wani yaro. Yaron nan matashi ne, ya same shi a ainihin asibitin. Sai Ibn Taymiyyah sai ya mai addu'a, sai ya ce fashufiya sari'an. Nan da nan Ibn Taymiyyah na mai addu'a sai ya warke. Yaron nan ya warke. Yana warkewa daga wannan cuta da ke damun shi take yanke, sai ya taso ya zo ya samu wa, ya zo ya samu Ibn Taymiyyah. Yana samun Ibn Taymiyyah, sai Ibn Taymiyyah yake gaya masa, ayajuzu laka an tatruka zawjataka wa banatin laka arba'an bighairi nafaqatin? Karama Ibn Taymiyyah shine ma ganin zuciyarka, ganin abin da ke cikin ran mutum. Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barr wal bahr. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, sai kuma waɗansu daga cikin annabawa. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Bayan haka Ibn Taymiyyah ya ga abin da ke cikin zuciyar wannan bawan Allah. Sai wannan bawan Allah ya ce, sai abin ya bani babaki mimma kashafa ni, yadda aka yi Ibn Taymiyyah ya ga zuciyata, karamar Ibn Taymiyyah ya ga zuciyata. Sai ya ce wannan abin ya kasance walam yakum ya'rifu bizalika min ahli Damashq, babu wanda ya san wannan maganar cewa na bar iyalaina a garin Damashq ba tare da ciyarwa ba sai Ibn Taymiyyah. Amma take yanke ne mamaki yadda karama ta Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ga zuciyata. Wannan kenan. Sannan magana da ni akan Jawahirul Ma'ani, Malam Babba Hotoro ya ce ga Jawahirul Ma'ani. Ni dai Jawahirul Ma'anin ƙwaya biyu na gari, ya ce kwara uku. To akwai Jawahirul Ma'ani wanda ba daga Morocco aka bugo shi ba, daga gidan Shehu Ibrahim aka bugo shi, na Shehu Ibrahim. Idan ka je ka same shi, mujalladi biyu ne, dan na ga ba ka da shi a nan. Mujalladi biyu ne. Mujallad a wani gidan Shehu Ibrahim ne wannan, ai ya ce daga Morocco, na gidan Shehu Ibrahim ne wannan, mujalladi biyu ne. Zaka samu abubuwan da suke ciki sun saba ma abubuwan da suke cikin menene, cikin naka. Sannan ga wannan littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, littafi ne na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai almajiran Shehu Ahmad Tijani, shine Sheikh Muhammad Al-Hafiz Tijani Al-Misri. Bari mu ji ya tabbatar mana da cewa wannan maganar ba na faɗe ta da molanka da kai ba ne, cewa abubuwan da ke cikin littafin nan na ƙaryata, ba ni na ƙaryata ba, a'a, almajiran Shehu Tijjani wanda suka ƙaryar da aka ma Shehu Tijjani daga baya suka rubuta littafi suka tabbatar da cewa kada fa a ci gaba da yaɗa ɓanna da fasadi ana ma Shehu Tijjani ƙarya. Yayi wannan littafi ya ce a ƙarƙashin maganar Shehu Tijjani, idza samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i, fa in wafaqa fa amalu bihi, wa in kalafa fatrukuhu. Sai ya ce sababuhu, sababin wannan, annahu su'ila radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ayyuku zabu alaika, shin za a iya maka ƙarya? Ƙala na'am. Shehu Tijjani ce za a yi min ƙarya. Sai malam ya ce hazihi qa'idatun asaluha radiyallahu ta'ala anhu, wannan ƙa'ida ce ta asali wanda Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, za a iya mai ƙarya, in ji Shehu Tijjani. Sai ya ce fa kullu ma kalafa shari'ata, duk abin da ya saba ma shari'a, fa huwa bari'un minhu. Shehu Tijjani ya ce wannan abin ba maganar sa ba ne. To sai ka ɗauki wannan magana na wannan Jawahirul Ma'anin wanda malaman su iyayen su Baffa Hoto da suka je suka ainihin buga dan su ɓata Shehu Tijjani. To sai ka gani wannan maganar ta yi daidai da shari'ar musulunci, cewa Shehu Tijjani ya ce wai masu bautan gunki Allah ne ke tajalli a cikin gunki. Kaga wannan ya saba ma shari'a, sai kai watsi da shi, kai adalci, ka ce wannan ba maganan Shehu Ahmad Tijani ba ne. Sai kai watsi da shi, kai adalci, ka ce wannan ba maganan Shehu Ahmadu Attijani ba ne radiyallahu ta'ala anhu. Sai malam ya ce wa naqta'u bi annahu Kuziba alai, za mu yanko wannan maganan cewa Shehu Tijjani an mai ƙarya, ana mai ƙarya, imma min a ada'ihi, ko dai ƙaryan daga maƙiya Shehu Tijjani. Ashe Shehu Tijjani yana da mene, yana da mene kenan? Yana da maƙiya, allazina yuriduna tashwiha dariqatihi, wanda suke so su lalata, su wulaƙanta ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, aw min jahalatil muntasibina ilayhi, ko kuma an samu abin daga jahilai wanda suke danganta ɗariƙa, wanda suke dangana abubuwan zuwa ga Shehu Ahmad Tijani. Za a iya samun jahili ya zo ya aikata wani abu ya dangana shi ga Shehu Tijani, amma Shehu Tijani bai yi umarni da wannan abun ba. Allazina yajhaluna haqiqatat dariqi, wanda suke jahiltan haƙiƙanin ɗariƙa, inji Shehu Tijani. Au sai Sheikh Hafiz al-Misri ya ce au marrawa anhu lan yanqul kalamu kama karada min bayna shafatayhi bal tasarrufun fihi. Wa qad zakara zalika Shaykhul Islam Asaydi Ibrahim Ar-Riyahi At-Tunusi fi kitabihi Mubrad as-Sawarim wal Asinna. Yace daga cikin littattafai wanda aka ma Shehu Ahmad Tijani ƙarya, akwai littattafai wanda an yi su, akwai Yasubu Sir, akwai wani littafi mai sunan shi Yasubu Sirr Rabbani fi Manaqib Sheikh Tijani, Yasubu Sirr Rabbani cikin darajar Shehu Tijani. Wannan littafi ne da aka ma Shehu Tijani ƙarya. To babban abin da nake so wa ainihin Baffa Hotoro, bai kamata ya rinka tsallake wasu nukuda, ni ma ya kamata ya yi adalci. Abubuwan da na tambaye shi akan uqur duriya ya ce babu, na ɗauko na nuna mai, to sai ya ma mutane bayani me matsayin Abdulhadi da shi ma ya bari aka yi littafin, kuma har yanzu ana buga littafin, me yasa ba a cire ba? Yadda ya ce a mu ma wannan littafin ana nan ana bugawa, me yasa Tijjanawa ba su cire ba? To wannan littafin da yake cike da kafirci na Ibn Taymiyyah da ɗalibansa, an sha ruwan gawa na Ibn Taymiyyah, an sha ruwan wankan Ibn Taymiyyah, hatta as-sidra magariyar da ta rage sai da aka cinye. Me yasa ɗaliban Ibn Taymiyyah suke bugawa kuma har yanzu ba a cire abun ba, in sun san ba maganar Ibn Taymiyyah ba ne? Sannan kuma da ya ce wai ai da sufaye ne suka ɗauke shi, a ƙarshe ma makabartan sufaye aka kai shi, to me amfanin su Ibn Qayyim al-Jawziyya? Me amfanin su Imam Zahabi, ɗaliban Ibn Taymiyyah? Me amfanin su Ibn Kasir? Lokacin da ainihin Ibn Taymiyyah ya rasu, me yasa suka bari sufaye suka raka shi har aka yi biɗa a ainihin kai gawan Ibn Taymiyyah? Me yasa suka bari aka yi biɗa? To saboda haka wannan ya nuna cewa kawai Baffa Hotoro ba shi da wani amsa gamsasshe da zai iya karanta kafircin da ke cikin wannan littafi, shi yasa ya zagaye ya gudu. Bayan nan a cikin wannan littafi zan ƙara karantawa, ni ma ba zan gushe ba. Yadda ni yanzu na kawo hujja na a rubuce, shi ko ya kawo hujja ne na molanka. Ina son Babba Hotoro ya kawo min littafin wani malami da ya kora wannan littafin, ya kawo min. Ni ko gashi na kawo littafi wanda ya kora abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, amma Shehu Tijani ƙarya ne. Kai ko ka kawo min littafi, ka kawo min littafin da ya kara wannan maganganun, ba naku ba ne wannan shirkan. Ina son ka kawo min littafi wanda tabkalahu sab'u dawabu wa sa'yuhu wal hajar wal baitul atiq wa zamzam. To lokaci yayi, ni ma zan ci gaba da karanto abin da ke cikin littafin nan. Lokacin tashi yayi.
Awa 2 nan tayi.
To shikenan, in ka gama wannan shikenan, zan dawo wani lokaci.
To. Alhamdulillah.
Zan dawo.
Alhamdulillah, 'yan uwa, a ga bayanai nan sun riga sun gabata. Bawan Allah nan mun masa tambayoyi masu yawan gaske. Zan ɗan koma bayan sake tuna mana waɗannan tambayoyi saboda duk bai ba da amsa a kansu ba, don ya rubuta don mutane su tuna cewa ga abubuwan da aka biyo ta kansu duka bai ba da amsa ba. Ya dai koma yana nanata abubuwan da tuni muka riga muka ba da amsa a kansu. Ya ce tajalli shine Allah ya bayyana. Mai ɓarota, ka ɓarota.
To.
Ka ce tajalli Allah ya bayyana.
Zan ci gaba da ɓaro ta kuma.
Allah ya bayyana a jikin dutse, Allah ya bayyana a jikin bishiya. Haka kace fassarar tajalli da Hausa.
Falan ma tajalla nuru rabbihi.
Mun ce Mun haka ne maka? Haka ne maka?
Nuru rabbi.
Haka ne maka? Aiwa, ba haka ne ba, ya zaka shiga zance na? A'a, mai ɓarota, kada ka nuna wa mutane ka sha wuya.
A yi haƙuri.
Kada ka yawwa. Abin da yake da akwai, kaga ya shiga lokaci na, amma shikenan ya ba da haƙuri. Na haƙura. At-tajalli, ya ce wai tajalli shine wai Allah ya bayyana a jikin dutse. Wai falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, Allah ya bayyana a jikin dutse. Mun nemi ya kawo inda wannan tafsiri yake daga tafsirin magabata, bai kawo ba. Sai muka kawo masa tafsirin Ikrima.
Maula Ibn Abbas ya ce tajalla falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Ikrima ya ce ma'anar tajalla rabbuhu lil jabali ay nazara rabbuhu ila al jabali, nazara rabbuhu ila al jabal. Sai ya ce ai ku kuna da malaman ku na tafsiri, mu ma muna da namu. To Ikrima mun yadda mu namu ne, Ikrima Maula Ibn Abbas mun yadda mu namu ne. Kai wane ne naka wanda ya ce at-tajalli shine Allah ya bayyana a jikin dutse ko Allah ya bayyana a jikin bishiya? Ka fahimce ni? Sannan wannan magana ta Shehu Burema Inyas da na kawo maka ta cewa Allah ya yi magana da bakin bishiya, har yanzu baka ba da amsa a kanta ba. Sannan cewa Shehu Tijjani yana nan tare da muridinsa duk inda muridin yake, ita ma wannan baka amsa ta ba. Wa huwa ma'al muridi da'iman. Yanzu kai muridin Shehu Tijjani ne. Yanzu nan Shehu Tijjani yana tare da kai a nan Markazi Ibn Taymiyyah ko baya tare da kai? Ya kamata ka ce ka yi ta'aliki akan wannan, aji aqidarka cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Na tambaye ka akan cewa Shehu Ibrahim Inyas a cikin wannan littafi na Wujubus Suluki ala Shaykhin Murshid, a cikin wannan littafi Shehu Inyas ya ce shehunnai suna aikata saban Allah, suna zina, suna shan giya, ya halatta su yi haka dan su ɓuya kada mutane su gano cewa su waliyai ne. Don haka sai su dinga shan giya a fili, su yi zina a fili, su sha giya a fili, su yi kisan kai ma, in ji Shehu Ahmad, in ji abin nan Inyas a cikin wannan littafin. Shi ma baka ba da amsa ba. Abin da kawai zan ƙara maka da shi yanzu shine Shehu Ahmadu Tijjani ya tabbatar da cewa waliyai, tsaya, tsaya in ƙarasa, tsaya in rufe, tsaya in ƙarasa. Yawa, ga Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani mai mujalladi 2 na Morocco, ga Jawahirul Ma'ani mai mujalladi 2 na Morocco wanda kace bani da shi, gashi na je na ɗauko shi daga gida, shine tashin da na yi ɗazu ɗin nan, tunda gidana yana nan kusa. Ga kuma wannan Darul Fikar ɗin, ga Darul Fikar, ga na ukun, duka waɗannan maganganu na Shehu Tijjani suna ciki, baka ba da amsa a kansu ba. Cewa ka ce wai a wai ba na shehin ka ba ne, to kaga wannan wayo ne kawai zaka yi, wata yar dabara ce. Duk inda aka kamo maganar shehin ka cikin littafin ka sai ka ce a ba tawo bace, wallahi na rantse da Allah ba maganar mu bace. A wannan kaga ba dabara bace. Kamata ya kafin ka zo ka goge, kafin ka zo mu zauna da kai ka goge maganar ko ka kawo littafin da babu maganar a ciki, ko ba haka ba? Kaga da sai kawo Jawahirul Ma'anin da zai nuna mana cewa babu inda Ahmadu Tijjani ya ce masu bautar gumaka Allah suke bauta ba gumaka ba. Sai ka nuna mana Jawahirul Ma'anin da yake na gaskiya babu wannan maganar a ciki. A wannan magana za mu ci gaba da tabbatar da ita sai ka kawo. Gashi ma hatta haƙiƙi fa wani babban sufi ya zauna ya ta haƙiƙi, al-Imamul Akbar Ahmad Tijani, Imam Masjid Sheikh Ibrahim Inyas bi Kaulak, babban limamin masallacin Kaulaha na can Maroko, shi fa ya zauna ya ta hakikin wannan mujalladi biyun, kuma ya tabbatar da cewa masu bautar gumaka Allah suke bauta, in ji Shehu Tijjani a cikin wannan juz'in. Gashi ga wurin, masu bautar gumaka Allah suke bauta ba, juz'i na 1 shafi na 58. Masu bautar gumaka Allah suke bauta ba Shehu Tijjani ba, Allah suke bauta ba gumaka ba, in ji Shehu Tijjani. Eh, Allah suke bauta ba Shehu Tijjani ba. Aka ce in baka, bari in nuna ma.
A to ai time ɗinka yayi.
A'a, in time yayi, me wanne time ɗin ne yayi?
Eh, time yayi.
Wanne time ne yayi?
Lokacin tashi.
Time yayi, eh, time yayi.
A'a, in lokacin tashi yayi duka to, in kuma wani abu ne daban.
Yayi, ka bani.
A'a, lokacin tashi yayi.
Time yayi.
A'a, lokacin tashi yayi.
Time yayi, minti 2 za a bani, time yayi. Yawa, time.
Sai sallama?
Eh.
To ai ni ma ban yi sallama.
Time yayi. Time yayi. To idan Malam Baffa Hotoro ya ce Shehu Ibrahim ya ce a sha giya, to shi Ibn Taymiyyah ma Abdullahi ya gaya mana giyar ya sha. Yace sharibta bi kasil arifina mudamatan haqiqatu min sirr ainil haqiqati. Eh, giya ya sha. Eh, kai dariya, sharibta bi kasil arifina mudamatan, ka sha giya. Eh, a to ba haka Bashir Argungu ya karanta a cikin Asirul Akbar ba? Yace Shehu Ibrahim ya sha giya. To in ana maganan giya ne ai gashi. Eh, shi ma giya ya sha. Wannan kenan. Sannan kuma ni ma ina son sai ya kawo min a cikin malamansa. Ya kawo mu a cikin malamansa wanda suka tabbatar da, wanda suka rubuta littafi suka yi, suka barranta daga wannan littafin kamar yadda ya barranta da shi. Sannan abubuwan da suke ciki in ba su yarda da shi ba, as-sukutu rida, shiru kai bar abu kai ma ka yarda da shi. As-sukutu ridan.
Ka yarda da shi ne kai ma. Ina so wannan littafin da aka rubuta abubuwa na shirka, to a tabbata an je an cire su, shine zai tabbatar mana ba ku yarda da su ba. To wassalamu alaikum yan uwa. A'a, to ai lokaci ne.
Minti 2. Ni ma sallama.
Ai
minti 2 shikenan, sallama irin wacce kai ɗin nan dai. Sallama a gurguje. To sallama ta minti 2, a mai ɓarota zai tashi. To abinda ya faɗa a nan game da wannan littafi na Al'uqudud Durriya na Ibnu Abdulhadi, tarjama ce da tarihi na Ibnu Taymiyya. Tarjama ce da tarihi na Ibnu Taymiyya. Idan ana maganar tarihi, ana faɗin duk abin da ya faru. Ana faɗin duk abin da ya faru a inda abin ya faru, a lokacin da abin ya faru. Ibnu Abdulhadi ya faɗi duk abin da suka faru a jana'izar Ibnu Taymiyya, domin mutanen gari ne ga baki ɗaya suka fito jana'izar Ibnu Taymiyya ɗin gaba ɗaya. Akwai sufaye a cikinsu, domin Ibnu Taymiyar ma a makabartar sufaye aka binne shi. Don haka waɗanda suka sha rubutu sai a duba a ga wanda suka sha ruwan gawar wankan Ibnu Taymiyya, sai a duba a ga wane ne cikin aƙidarsa akwai shan ruwan wankan gawa. Kun ga sufaye ne, amma ɗaliban Ibnu Taymiyya da Ahlus Sunna ba su san shan ruwan wankan gawa ba, ba karantarwar su bace. Duk abin da ya faru a jana'izar Ibnu Taymiyya sai a duba a ga aikin waye, aƙidar wace. Sufaye su suka zo suka sha ruwan wankan gawar Ibnu Taymiyya, su suka cinye wannan ganyen bishiya na wanke Ibnu Taymiyya. Domin gashi wa humila ila maqbarati sufiya a shafi na 326 zuwa na 327, kama yanda na buɗe na karanta. Sannan 'yan uwan kuka lura, lokaci ya cika. To 'yan uwa, wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu yi ɗauraya akan ita wannan munazara ta wato yake da suna mai ɓarota. Yanzu dai shi mai ɓarota ya gama ɓarota zai wuce. Eh, mai ɓarota ya gama ɓarota zai wuce, domin ya ce yana da tafiya gobe. Ko mai ɓarota? A ne wannan daban, ni kuma ni ta shafa.